الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki da ya gama fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, a wannan lokaci mai albarka bayan sallar isha'i, a wannan gari mai albarka, garin Birnin Kudu a jihar Jigawa, Nigeria. Kuma a gaban 'yan uwana masoya Allah, masoya suna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokaci da muke cike da farin cikin gamuwa da junanmu don mun haɗu akan kalmar Allah, kuma don jaddada kalmar Allah ɗin a cikinmu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan wa'azi ne na musamman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta shirya don girmama da karrama shugaban ƙaramar hukuma na wannan local government ta Birnin Kudu, Alhaji Magaji Yusuf Gigo, wanda Allah ya masa arzikin samun karuwa ta aure. Manhaji na Ahlus Sunna manhaji ne da yake yana tafiya da shugabanni kuma yana mu'amala da su a bisa ma'aruf, abin da yake na daidai, yana kuma yi musu nasiha akan abin da yake ba na daidai ba. Da haka mun haɗu ne mai nasiha kuma mu faɗakar da kuma addu'a ta musamman ga wannan aure. Allah sa albarka cikinsa, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba wa uwar gida watakila da ta tsakiya haƙuri, da duk dai wanda aka ɗora musu wannan babban kaya, Allah ya ba su haƙuri. Shi kuma yallaɓai mai gida, Allah ba shi ikon yin adalci, kuma Allah ya ba shi ikon tashi asuba akan lokaci. Ku ce amin ba. Ai yana buƙata ya masa addu'a. Allah ya saka da alkhairi. A ƴan uwana musulmi, kada ku manta babban makasudin abin da ya haɗa mu a shine yan uwantaka ta musulunci, kuma aƙida ta musulunci ta haɗa mu. Dukanmu nan da muke tare mun yarda cewa Alƙur'ani shine littafin mu, sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ita ce za ta jagorance mu, ita za ta ce mana mu yi ko kada mu yi. Ma'ana waɗanda suka haɗu a nan gurin mutane ne waɗanda suke kishin jaddada sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana ce da su Ahlus Sunna. To Allah ya jarrabe mu a wannan lokaci, mun fada cikin al'amura waɗanda suke ba su da daɗi, fitintinu a addini, fitintinu a cikin aƙida, sababbin abubuwa suna ta ƙullowa. Wani ma ba za ka gan shi ba, sai dai kai ta jin sautinsa yana ta bala'i, amma ba zai fito a gan shi ba. A zagi wancan, a la'anci wannan, a tsine wannan albarka, a ce wani ya iya, a ce wani bai iya ba. Kuma amma duka kowa sai shiga rigar sunna ya ce shi ma Ahlus Sunna ne. To akwai buƙatar mu gaya wa kanmu wai me sunnan nan, kuma su waye Ahlus Sunna ɗin nan. Kuma irin wannan muhadara ko irin wannan nasiha ko irin wannan faɗakarwa, wajibi ne malamai lokaci bayan lokaci su rinka yi wa mutane bayani wai su waye Ahlus Sunna, kuma me ake nufi da Ahlus Sunna, dan saboda a rinka bambancewa tsakanin wato zare da abawa, kuma a gane waye Ahlus Sunna na hakika na gaskiya, waye kuma ya ɗauki rigar sunna ɗin ya yafa wa kansa, alhali yaƙar sunnan yake, kuma yana yaƙar masu da'awar sunna, yana yaƙar waɗanda kaɗan ka ce an zubar da jininsu akan wannan sunna, sun mutu akan da'awa ta sunna.
Amma mutum zai zo ya wayi gari yana da'awar sunna kuma yana la'antar su, ko yana zagin su, ko yana ɓata su. Sannan kuma yana da kyau musamman hajji, musamman da tsari za mu rayu a kai a cikin addininmu. Wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka nake so ne amfani da wannan lokaci gajere na taya dan uwa chairman na local government na Birnin Kudu Local Government, jihar Jigawa, murna. Mu yi amfani mu yi bayani wa 'yan uwa musulmi dangane da wannan aƙida da ta haɗa mu, ita ce aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Jama'a, abu na farko, idan aka ce sunna, duk wanda yake sunna to ya kamata ya kyamaci bid'a. In dai mutum ya ce yana sunna, to ya kamata ya zama baya son bid'a. Zan zo ne bayani akan bid'a, rabe-raben bid'a da illolin bid'a a cikin al'umma. Amma abu na farko da ya kamata ka gane a matsayinka na musulmi almutamassiku bil kitabi wa sunnati, to dole ne ya zamanto tujanibul bid'a, kana nisantar bid'a, kana gudun bid'a, baka mu'amala da bid'a. Menene bid'a? Ihdasu shay'in fi din ko ihdasu amrin fi din ala ghairi misalin sabiqin. Mutum ya kirkiri wani abu a cikin addini ba tare da wani misali da ya gabata ba. Ma'ana a kawo wani abu da riga irin ta addini, kamar da za mu kawo misalai ga wasu abubuwa nan da mutane suke ta yi da sunan ibada a zahiri, an maida su akwai lada, an maida su akwai falala, an maida su mai yi ma kamar yana da wani matsayi na daban, amma kuma ba su da asali daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka duk Ahlus sunna wanda ya ce yana bin sunna, to dole ya kishiyanci bid'a, dan ita sunna ita ce kishiyar bid'a. Malamai suke ce as-sunnatu tuqabilu bid'a. Sunnar da muke magana a nan shine sunnar da take kishiyantar bid'a. Sannan ana cewa Ahlus sunna wal jama'a, al jama'a kuma tuqabilu al furqa, wato jama'a a haɗu wuri guda, manufa wuri guda, da'awa da kitabu wa sunna ala manhaji salafil umma, alqur'ani da hadisi, kuma a rinka yi a bisa manhaji na magabatanmu na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai da tabi'ai tabi'ina. To waɗannan jama'a ɗin to suna kishiyantar rarrabuwar kai, ma'ana tuqabilul bid'a al-furqa. Wannan tafiya tamu ba ta son rabuwar kai, ba ta son watsewa, ba ta son bajewa, ba ta son rarrabewa. Kenan duk wanda yake wannan da'awa to ya kamata ya yi ƙoƙari ya goyi bayan duk abin da zai haɗa kan mutane, ba wai abin da zai raba kan mutane ba. Kuma wannan shine ake nufi a cikin hadisan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suke magana akan luzumu aljama'a da kuma annahyu an tafarruq, lazimtar jama'a da kuma hani akan rarrabuwar kai. Wannan shine abin da turjuman alquran yake nufi, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, a cikin wato anhuma, a cikin tafsirin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Allah ya ce yawma tabyaddu wujuh, ranar tashin alkiyama ita ce ranar da wasu fuskoki za su yi haske, wa taswaddu wujuh, wasu fuskokin kuma za su yi baki kirin. Kalmar tabyaddu wujuh, Ibn Abbas ya ce yawma tabyaddu wujuhu ahli sunnati, ranar kiyama ita ce ranar da fuskokin ahli sunna za su yi haske, wal jama'a, wa taswaddu wujuhu ahlul bida'i wal furqati. Ranar kiyama ita ce ranar da fuskokin 'yan bid'a da 'yan raba kai za su yi baƙi kirin, kamar yadda wannan bayani ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya da ta zo cikin Suratu Ali Imran. Ahlus sunna su ne mutanen da suke riko da sunnar annabi, suke riko da hadisin manzon Allah, suke riko da magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda kaga Ahlus sunna to baya wasa wajen riko da magana da annabi ya ce. Da zarar an ce masa annabi ya ce, to zaka ga ya miƙe ya karɓi wannan zance. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Da haka idan annabi ya riga ya faɗa, kawai gaskata magana manzon Allah ake yi. Da ya ce sai a ɗauka a yi. To wannan shine sifa ta Ahlus sunna, baya jayayya akan magana annabi, baya cewa a'a mu ai haka muka tarar da gargajiyar mu muna yi, baya cewa a'a mu malaman mu ba su koya mana wannan ba, baya cewa a'a mu a garin mu ba a wannan, Baya ce a'a, mu ƙungiyar mu bata koya mana wannan ba. Shi Ahlus sunna na ƙwarai, mai bin manzon Allah na ƙwarai, ana ce masa annabi ya ce, to kawai ɗauka yake yi yayi aiki da shi, matuƙar wannan zance ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka malamai, Allah ya musu rahama, sun yi bayani daga cikin sifofin waɗannan bayin Allah na ƙwarai cikin sahabbai da waɗanda suka bi su, wa man salaka sabilahum fil i'tiqadi wal qawli wal amal, da wanda suka bi hanyar su wajen aqida da kuma zance da aiki gabaki ɗaya. Walladhina istaqamu ala ittiba'i wa janabu al-ibtida, su ne waɗanda suka tsayu akan biyayya ga sunna, biyayya ga shari'a, biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan kuma suka nisanci dukkan wani abin da za a kirkire shi. Waɗannan mutane su ne mutanen da za su wanzu, su ne masu yin rinjaye a duniya, kuma su ne almansuruna, wanda Allah zai taimake su ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashi alƙiyama. Bin su shine shiriya, saba musu shine bata. Ahlus sunna suna riko da ainihin wato magana annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai kamata ga mumini namiji ba, bai kamata ga mumina mace ba, idan Allah ya ce ko annabi ya ce, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, idan Allah da manzan Allah, idza qada Allah wa rasuluhu amran, da Allah da annabi suka yanke hukunci akan wani abu, to ba su da wani zabi, ba sa cewa mu ga abin da za mu bi. Kenan alamar dan bid'a shine za a ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, sai ce a ga abin da suka saba suna yi. Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala athari muqtadun, ko inna wajadna ala aba'ana, mun tarar da iyayenmu kamar haka suke aikata, mu ma haka za mu aikata. Ba a kafa hujja da abin da iyaye da kakanni aka tarar suna yi, suna iya yin daidai, suna iya kuskure. Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Qur'ani ya ce yanzu ko da iyayen nan nasu ba su hankalta da komai ba, kuma ba akan shari'a take ba, ba akan shari'a suke ba, sai mutum ya makale ya ƙi bi Qur'ani, ya ƙi bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙi bi maganar Allah, sai ya zo ya ce shi abin da ya tarar da iyaye da kakanni suna yi shine zai riko da shi. To Ahlus sunna na ƙwarai yana fifita magana annabi akan magana kowa, ya fifita magana manzon Allah akan magana mahaifin shi, ya fifita magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan maganar shugabansa, ya fifita magana manzon Allah akan maganar sirikinsa, ya fifita magana manzon Allah akan maganar matarsa, akan maganar ɗansa, akan maganar hamiminsa, masoyinsa, badaɗinsa, abokinsa. Ahlus sunna yana ɗaukan magana annabi ita ce lamba ɗaya. Haka zaka gani a fuskarsa, haka zaka gani a mu'amalarsa, haka zaka gani a aikinsa. So kowa ya kamata ya ƙoƙari ya gyara ainihin aƙidarsa. Idan an ce Ahlus sunna, da farko ana nufin salafu hadhihi al'umma, magabatan wannan al'umma, tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, da wanda suka biyo su da kyautatawa ila yawmiddin. Ma'ana salaf waɗannan su tabi'ai, ai sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, su ne salaf. To su ne tushen Ahlus sunna, min as-sahabati wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kamar yadda kullum idan za a yi addu'a ake cewa su ne alladhina ijtama'u ala alkitabi was sunna. Waɗannan gaba ɗaya da na gaya muku sun haɗu akan alqur'ani, sun haɗu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. Shari'ar su ita ce alkitabu was sunna. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Kaga alkitabu was sunna ta zo. Wa ulil amri minkum, ku yi biyayya ga shugabanninku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, Abdullah bin Abbas ce al ulama, malamai suna cikin shugabanni, salatin suna cikin shugabanni, masu mulki da jagoranci suna cikin shugabanni. Ku yi wa malaman ku biyayya, ku yi wa sarakunan ku biyayya, ku yi wa shugabannin ku biyayya. Wannan aƙida ce ta musulunci. Kada a saba musu, kada a ɗauki makami akan shugaba, kada a ɗauki bindiga akan shugaba, kada a ɗauki abun harbi akan shugaba, kada a yi fito na fito. Aƙidar Ahlus sunna ta saba wa aƙidar fito na fito, ta saba wa aƙidar khawarijawa, ta saba wa aƙidar ɗaukan makami, ta saba wa aƙidar ƙone-ƙone, ta saba wa aƙidar kashe-kashe. A aƙidar Ahlus sunna, Ahlus sunna ba sa kashe wani, ba sa kira a kashe wani.
Ba sa ƙona gidan wani, ba sa harba wani, ba sa yanka wani, a'a, suna yin nasiha ne. Da haka ya kamata mutane su gane su waye Ahlus sunna. Ahlus sunna masu bin Alqur'ani, Ahlus sunna masu bin sunna manzon Allah, Ahlus sunna masu yin addini irin na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Ahlus sunna masu kira da da'awa da akan addini da lalama, ba masu amfani da makami su fito da shi su yaƙi wasu ba, wanda wannan ba tsari ne na sunna ba. Da haka yana da kyau yan uwa mu gane su wane ne Ahlus sunna na gaskiya, su wane ne Ahlus sunna na haƙiƙa. Dan haka ati'u Allah wa ati'u rasul, Qur'ani ne, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wa ulil amri minkum, shugabannin ku, ku musu da'a. Aka ce ku bi su, ku musu da'a, illa an tarau kufran bawaha, sai in kun ga kafirci karara a fili, an ce kuma sai kun aikata wannan kafircin. Kamar za a ce kar a yi, kar kai sallah, ko a zo a ce dole kai shirka, ko a zo a ce kai kaza, to wannan ba za ka yi da'a ba. Dole ka tsaya ka bi abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce. Kuma ya kamata Ahlus sunna ku gane cewa ba a taɓa yin rayuwa babu shugabanci ba. Dole mutane sai sun samu shugaba, ya dai shugaban ya zama musulmi ko da ba musulmi ba kuwa. Da zai yiwu a ce a zauna mutane wato su zauna ba su da jagoranci ba. La yasluhu an-nasa fawda la sarata lahum wa la sarata lahum idza juhaluhum sadu. Wani ya ce mutane ba za su samu salaha, mutane ba za su zauna ba lafiya ba matuƙar ba su da jagorori. Sannan kuma su gane in za su zaɓi jagorori kada su zaɓi jahilai. Ba su da jagorori idan jahilai ko idan wawaye a cikinsu su ne suke jagorantarsu. Wannan wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Da haka su ne salafu hadhihi umma. Muna koyi ne da sahabbai, muna koyi ne da almajiran sahabbai tabi'ai, muna koyi ne da tabi'i tabi'ina. Duk inda dan sunna yake to qur'aninsa yana fassara shi ne kamar yadda sahabbai suka fassara qur'ani, kamar yadda tabi'ai suka fassara qur'ani, kamar yadda tabi'i tabi'ina suka fassara qur'ani. Shi yasa dukkan littattafai na sunna na Ahlus sunna na tafsirai zaka ga suna mai da hankali akan tafsirin da magabata suka yi wa qur'ani. Koma cikin Ibn Kasir ka ga maganganun sahabbai da tabi'ai, koma cikin Ibn Jarir tabari ka ga maganganun sahabbai da tabi'ai da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A jama aya, a kawo maka hadisi, a kawo maka abin da sahabbai suka fahimci wannan aya, dan a nuna maka addinin musulunci ana yin sa ne irin na sahabbai, irin na tabi'ai. Waɗannan mutane su ne khairun nas da manzo Allah ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafiya alherin mutane su ne wanda suka yi rayuwa a zamani na, sannan wanda suka biyo su da kyautatawa, sannan wanda suka biyo su da kyautatawa. Da haka ya kamata mutane su gane cewa wannan da'awa ta sunna da'awa ce da take girmama manya, da'awa ce da take girmama magabata, da'awa ce da take girmama sahabbai, da'awa ce da take girmama tabi'ai, da'awa ce da take girmama manya-manyan malamai, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Al-Qayyim da sauran manya-manyan malamai waɗanda sun yi buruzi, sun yi fice a wajen yi wa addinin Allah hidima. Alama ce ta ɗan bid'a kaga yana kiran irin waɗannan malamai yana la'antar su, ko yana zagin su, ko yana ɓata su, ko yana sukan su. Alama ce ta ɗan bid'a, ko da ko ya tsaye da gemu, ko ya ɗangale wando, ko ya ce shi ma sunna ne. In dai ka je yana kiran malamai magabata na ƙwarai yana la'antar su, yana tsine musu, yana ɓata su, yana cewa su ba su iya ba, to ka sani wannan wallahi ya shiga riga ne ta sunna. Wani bawan Allah yake ce mu wata rana ya je sallar juma'a a masallacin garin su, amma limamin yana cewa shi Ahlus sunna ne. Da ya zo huɗu ba da ya gaba ɗaya Imam Bukhari ya zaga da Imam Malik gaba ɗaya hudubar. A ji mutane bini bini a zuwa ce wai Buhari ya ruwaito, wai Maliku ya ce, wai kaza. Gaba ɗaya hudubar sa abin da ya ta yi, ya ce malam kamar ɗauki sallah ta tafi. Na ce ai da ma ka haɗa sallah ta ka tafi, dan ba bayan mutumin kirki gabe ba. Duk mutumin da zai zo yana addini yana zagin Imam Bukhari, yana zagin Imam Malik, yana zagin Imam Muslim, yana zagin Imam Shafi, yana bata su, yana cewa su ba su iya ba, wallahi azimu ba daidai yake ba. Dan bid'a ne tantiri, kurin ya shiga riga ne ta sunna dan ya yaudari mutane. Da haka wannan aƙida ta bata malamai, ta zagin malamai, ta cin mutuncin magabata, nuna cewa ba su iya ba, wane wane shi ya iya, da ainihin wato nuna wato kuskurensu da laifuffukansu, a manta da ayyukan alherin da suka yi, a binne alkhairan da suka yi ta yi, a ta bankaɗo kurakuransu. Wannan ba da awa ce ta sunna ba, kuma ba da awa ce ta ƙwarai ba. Da haka fatanabbahu Ku nabbaha, ku faɗaka, ya ku ƴan uwana musulmi. Da haka kuma riko da alkitabu was sunna alama ce ta waye ne Ahlus sunna. Za ga yana mai da hankali akan Alqur'ani, sunna. Su Ahlus sunna duk inda suke za ga suna karantar da Qur'ani a masallatansu, suna yin tafsiri a masallatansu, suna karantar da hadisai a masallatansu, suna mai da hankali dangane da ɗora mutane akan alkitabu wa sunna. Ba wai su ɗora su akan mafarki ba, ba wai su ɗora su akan tatsuniya ba, ba wai su ɗora su akan ra'ayi ba. Akwai waɗanda kullum abin da suke ɗora mabiyansu, malam wani ya ce, wali wani ya ce, shehi wani ya ce. A'a, akaram kallah, da ce musu kai a waliyin waliyai shine Annabi Muhammadu ya ce, shehun shehunai shine manzon Allah ya ce. Duk wata magana da ka sani ana gwara ta ne da magana Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ta yi daidai da ta Annabi a bita, idan ba ta yi daidai ba a ajiye ta. Haka Imamu Malik ya ce, sallar radiyallahu rahimahullahu ta'ala. Babu wani mutum da zai yi wata magana face sai an ɗauko maganarsa a duba a ga ta dace da ta Annabi ko bata dace da ta Annabi ba. Da haka ku kula, ku gane, saboda al'amura suna canjawa, lokaci yana canjawa, al'umman ma suna canjawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci bayinsa muminai, ya kuma kwaɗaitar da su akan su haɗu akan jama'a, ma'ana su haɗa kai, wato kada su rarrabu, kuma a samu atta'awun, taimakekeniyar juna. Lallai ne wannan da'awa tana kira akan me? Taimaka wa juna, a taimaki gajiyayye, a taimaki mai rauni, a taimaki wanda yake cikin buƙata. Jama'a, ba addini ba ne, ba aƙida ba ne kurin masu halin mu su je su yi ta gina kansu, su gina gidajensu, su gina 'ya'yansu, su gina gangan jikin, su manta da na damansu da na hagun ɗinsu, su manta da danginsu, su manta da 'yan uwansu. Wannan da'awar tana kira akan at-ta'awun, taimakekeniyar juna, tana kira akan al-ukhuwa, wato 'yan uwantaka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa Madina, abin da ya fara kullawa tsakanin sahabbai shine al-ukhuwa. Sai ya ɗebo sahabbai 'yan Makka, sai ya hada su da sahabbai 'yan Madina, sai ya ɗauko talakawa sai ya hada su masu kuɗi, ya ce kai wani abokinka ne. Suka karɓi wannan 'yan uwantaka don ya nuna musu da'awar mu ta sunna tana tafiya akan taimakon gajiyayye. Shi yasa alhamdulillah duk inda ga masallatai na sunna za ga ana raba taimako a sallah ga gajiyayyu ko marayu, ko kuma ana yin kwamiti ana taimakawa masu rauni, ko idan wani an kwantar da shi a asibiti bai da lafiya a je gaishe shi a ɗauki nauyin asibitinsa, ko idan wani an kore shi a gidan haya a nemi taimako a masallaci a rufa mai asiri, ko wani idan an koro ɗansa a makaranta ka ga an tallafa masa, an agaza masa. To wannan shine addinin, to wannan shine da'awar. Jama'a, ba yawan karatun Qur'ani ba, ba yawan salatin Annabi ba, ba yawan wa'azi ba, taimakon mutane. Wannan taimakon mutane da yanzu yake rauni a cikin al'umma, wallahi shine tushe a cikin da'awa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama majalisinsa ba majalisin ilimi ne kaɗai ba, majalisin karatu ne, majalisin ilmantarwa ne, majalisin taimakon gajiyayyu ne, majalisin taimakon marayu ne, majalisin taimaka wanda suka kasa biyan bashi ne a biya musu, majalisin ɗaura aure ne, majalisin sulhu ne, majalisin jawo raunana ne a agaza musu. Da haka duk tafiyar da za a yi ta sunna, idan dai bata mai da hankali akan duba gajiyayyu ana taimaka musu ba, to wallahi da sauranmu. Wannan ta sa yau abun bakin ciki gashi nan ana mana wulakanci a ƙasar nan. Idan ka je asibitoci sai ka tarar da taimako da ake kaiwa asibitoci yawanci ba ƙungiyoyin addinin Musulunci suke kaiwa ba. Ka je ka tarar da bencin zama sai ka ga kaza kaza church, Catholic church, wace ce church, wane ne church, duk su suke kaiwa. Idan ka je akwai masallacin da taimako aka kai musu a gidan kurkuku ne, butocin ma daga coci aka kawo, tabirman da za a yi sallah daga coci aka kawo musu. Akwai inda aka je gidan kurkuku ne, tanki da ake ba wa inmates ruwa, yan kurkuku ake ba su ruwa, wata coci ce ta je gina. Ina masu kuɗin musulmi? Ina ƙungiyoyin addini? Ina kuke? Ga sunan suna bin mu cikin ƙauyukanmu, suna yawo da motocin magani, suna raba wa talakawa magani, suna kiristantar da su. Suna bin mutanenmu a ƙauyuka, suna raba musu injin niƙa. A je ƙauye a tarar da maguzawa a ba su injin niƙa a mai da su kiristoci. Kuna nan kuna kwance, kuna hawa motoci masu tsada, kuna hawa babura masu tsada, kuna auren jajayen mata, kuna kaza, kuna kaza. Kun bari ana tararake ku.
Kuna gadara kuna da masallaci kaza, masallaci kaza, masallaci kaza, amma a cikin ƙauyukan ku duk an fi ƙarfin ku. A jihar Kano akwai ƙauyen da muka je za mu yi da'awa, wa'azi muka je za mu yi. Maguzawa ne suka ce nan ba garin ku ba ne. Muka ce ku duba lambobin mu duk ku gani lambobin motan Kano, suka ce ba garin ku ba ne, ba garin musulmi ba ne nan. Suka ce kuna ina? Suka ce rabon mu da jin musulunci tun lokacin Sardauna. Wallahi haka suka gaya mana. Sardauna, wannan shugaban da ya Sardauna, mai rawanin nan da ya Sardauna, mai babban rigan nan Sardauna, mai zuwa Ingila da babban riga Sardauna, mai zuwa gurin sarauniyar Ingila da rawaninsa Sardauna. Ba irin shugabanni yanzu ba da mutum zai tafi ƙasar Turawa sai ya cire kayansa na al'ada ya je ya sa kayansu can. Ka tafi da doguwar rigar ka da babbar rigar ka, ka nuna kai ma kana kishin al'ummarka da jama'arka. Yace suka ce rabonmu da musulunci tun wannan lokacin. Wani bawan Allah ya je inji irin rijiyar na irin ta burtsatse zai buga ruwa pap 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 ya sha. Sai wani ya zo ce kai dakata. A ƙauyukanmu ne nan kusa kusa ba nesa ba. Ya ce ba za ka sha ruwan nan ba sai ka ce za ka sha shi ne da sunan Yesu Almasihu. Ya ce me kace? Ya ce wallahi wannan rijiyar ta Yesu Almasihu ne. Ya ce ka ambata ka sha ba gaba ka tafi ka ba mu wuri. Muna ina mu musulmi? To wannan addinin ya ginu akan da'awa, ya ginu akan taimako. Yau mutanen nan da suke waje ƙauyukan mu, rigunan da za su sa tsohuwar riga fa ake neman taimako a masallacin Juma'a. A ce jama'a ba da tsofaffin kaya za mu je wa'azi. Ba ma iya yi. A kurkukunmu da muke da su, gidajen kaso da muke da shi a cikin jihohinmu da local government ɗinmu, an fi mu zuwa ana ba su taimako. Muna ina? Da haka ya kamata ku sani wannan da'awar, wannan aƙidar fa akwai taimako a cikinta. Magana a zauna haka ai ta wa'azi ba a taimaka mutane, a'a, dole sai da tallafi, dole sai da agaji. Wani bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah ya ce halaktu, halaktu, na halaka. Ya ce wa ma ahlakaka, me ya halakar da kai? Ya ce waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, na afkawa matata a cikin tsakiyar watan Ramadana. Annabi ya ce akwai kafara a kanka, azuminka ya karye, za ka yi azumi 61 har da wannan ranar da ka karya. Ya ce ya Rasulallahi, mutumin da ya kasa azumin wata ɗaya shi za a jera masa wata biyu? Ya ce ai da zan iya wata ɗaya da na kammala da ban yi wani abu ba. Ya ce ba zai iya azumin nan ba. Annabi ya ce to za ka ciyar da 60 miskina, za ka ciyar da miskini 60 abincin yini guda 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 mutum 60. Ya ce ya Rasulallah, ba da hali, wallahi ba da abincin da zan ci da mutum 60. Allah ya sani a wannan garin Madina karab kacab abincin da zan ci a yini ma shine tashi hankali na. Ka san me annabi ya ce? Ya ce zauna. Da ni ne da kai sai ce tashi ka ba mu guri, talakan banza, talakan wofi. A'a, annabi ce zauna, Allah zai kawo. To wannan shine da'awa, kuma Allah ya kawo din. Ana nan sai ga wani ya kawo sadaka, taimako na abinci, kwando guda. Sabai suna murna wanda suke za a taimaka musu, kaji zuwa suke su zauna ya taimaka musu. Shi bayarwa yake, shi ba riƙewa yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi aka ce laula tashahhudu lakana la'uhu na'am. Da ba dan cewa ashhadu an la ilaha illallah ba, da lan annabi na'am ne gaba ɗaya, baya cewa la, a'a, baya faɗa. Ya duba nan gefe, ya duba nan, ya ce ina wannan mutumin da ya ce ba shi da abin da zai ciyar da miskinai guda 60? Ya ce gani ya Rasulallah. Ya ce zo ka ɗauki wannan, ka tafi ka je maza ka ciyar da su, ka sauke nauyin azumin da ka yi na kafara. Ya ce ya Rasulallahi, a'ala afkara minni, yanzu wannan abincin zan ɗauka in nemi wanda ya fi ni talauci ne a Madina yau? Ai mu ne talakawan. Ai in an zo rabon ma mu ake bawa. Kurin annabi ya dariya kamar yadda yanzu ka yi dariya. Ya ce ɗauki ka je ka cinye. Ya cinye abincin kuma ka fara ta tafi kenan. Dan Allah malam, yaya za su kyamaci sunnarsa? Wani ya zo ya ce ka taimaka mun, ka taimaka mun.
Ya ce, kaga raƙuman nan daga nan iya ganin ka, kora suka tafi da su garin ku. Ya ce, ya Rasulullahi, kar a mai isgilanci. Ya ce, ni na baka, ka haɗa ka tafi da su. Ya ɗauki sanda yana korawa, ya ga ba a ce da shi dawo ba. Malam, raƙuma ne iya ganin ka. Annabi ya ce, kora ka tafi da su, kai ɗaya naka ne. Ai yana zuwa garin su ya ce, jama'a, na taho daga wajen mutumin da la yakhshal faqra, baya tsoron talauci. Ku je ku yi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi. Ku je ku yi kalmar shahada. Yanzu wannan aya ce ta musuluntar da shi? Hadisi ne musuluntar da shi? Aljihu da aiki. Da haka akwai wanda baya da buƙatar lasfikan ka ko ayar ka ko hadisin ka. Wallahi ya kamata mu gane, ya kamata mu yi modernizing wannan da'awa, wannan karantarwa, ya kamata mu tsara ta, mu gyara ta. Kar ka ɗauka Qur'ani ka ta karantarwa, hadisi ka ta karantarwa. Akwai mu'amala, akwai aiki, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Taimako ɗin nan yakan sa mutum wallahi ya bar mummuna aƙida. So wani bai buƙatar aya ko hadisi, tsabar tallafi da kake bashi zai zo ya bi sunnar. Tsabar agaji da kake masa zai zo ya bi addinin, zai ce wannan addini ne taimako, addini ne na agaji. So ya ku yan uwana, ku gane yana daga cikin wannan da'awa shine kulawa da gajiyayyu. Manzo Allah yana kulawa da gajiyayyu, a wurinsa matattaran fakirai take. Yanzu Ahlus suffa ɗin nan, talakawa miskinai, Ahlus suffa da fuqara'ul muhajirin wal ansar gaba ɗaya a gidan Annabi suke sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yake taimaka musu idan an kawo, bayarwa yake alaihi salatu wassalam. Baya jin tsoron talauci, taimakawa yake. Da haka su Abubakar sai suka koya, su Umar sai suka koya, ba da hadisin kaɗai ko da ayan ba, akwai taimako. Wata rana Annabi ya ce a taimaka, a taimaka, a taimaka. Abubakar ya tattara ya tafi, ya je tattaro gaba ɗaya abin da ya mallaka ya kawo, ya ce, ya Rasulullahi, ga sunan da nan da gonaki na da guri na kaza, na ba wa Allah. Manzo Allah ya ce da shi, me ka bar wa iyalinka? Ya ce, ya Rasulullah, na bar musu Allah da manzon Allah. Annabi ya karɓa, yayi godiya, yayi godiya, yayi godiya. Sai ga Umar ya taho da rabin dukiyarsa, ya ce, ya Rasulullahi, wannan rabin duk abin da na mallaka ne. Yana gani ya fi kowa. Aka ce, to Abubakar ya ba da duka gaba ɗaya. Ya ce, kai, wannan mutumin, daga yau na daina musabaka da kai, kafi ƙarfi na. Sayyidina Usman bin Affan, an yi yunwa, an yi talauci, an yi buƙata a Madina, yayyo odar abinci, ana cikin fari. Manya-manyan 'yan kasuwa na wannan lardi suka kewaye kayan abincin da Usman Ibn Affan ya shigo da shi. Daman ɗan kasuwa ne, businessman ne, mai odar kaya daga waje shigo da shi gida. Sayyidina Abubakar kuma tsumma, kun ga kaya ɗin nan, to shi ƙwararre ne wajen sayar da tsummo kara da kaya da yadiddika. Sana'a Sayyidina Abubakar kenan. Ali bin Abi Talib kuma ya tabbata hadda ko ya je yayi a kasuwa. Umar ibn al-Khattab shi kuma kasuwa yake shiga ya kasa kaya, kamar yadda zaka ce a sai kaza, a sai kaza, haka Umar yake zuwa yake. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Bukhari ya ce, kunna natanawabu nuzula inda Nabi sallallahu alaihi wasallama ana wajaru li min al-ansar. Mun kasance muna canjin zuwa gurin Annabi sauraron hadisi, ni da wani makoci na mutanen Madina. Yau in tafi kasuwa in kasa kaya, gobe in zo gurin Annabi, makocina ya tafi kasuwa. Yau in zo kasuwa, makocina ya zo gurin Annabi ya ji mana hadisi. Ka duba zuwa wurin Annabi sauraron hadisin ma Sayyidina Umar canji suke, yau ya je kasa kaya ya yi kasuwanci. Kaga ashe sahabban nan sun nemo kuma sun taimaka, sun agaza. Sayyidina Usman aka zo aka taya kayan shi dubu kaza, ya ce albarka. Dubu kaza, ya ce albarka. Yan kasuwa suka zo suka yi ta, ya ce albarka. Sai suka ce da shi, muna shaida maka duk ƙasar nan ba wanda ya isa sai kayan nan sama da farashin da muka saya. Usman ya ce, wallahi ina da wanda ya sai kayan nan sama da yanda kuka taya. Suka ce, a ƙasar nan? Ya ce, ƙwarai kuwa. Suka ce, babu shi, ba wanda ya isa ya sai kayan nan sama da haka. Ya ce, ya ku talakawan Madina, ku je ku bi layi, a je a buɗe wannan kaya gaba ɗaya a raba shi fi sabilillahi. Inna Allah ashtara min almu'minina, Allah ya saya daga muminai rayukansu da dukiyoyinsu gaba ɗaya. Ya ce wa 'yan kasuwan nan, Allah ne ya saya a wurina, cinikin Allah ya fi naku, da haka wannan kaya a raba shi gaba ɗaya saboda Allah. Kaga taimako. Da haka mutane ne masu taimakawa, mutane ne masu agazawa. Sai na Abubakar, wata rana kafirai sun zo za su yi rashin kirki, za su yi zagi, za su yi la'anta, Za su gaya wa Annabi bakar magana, za su gaya wa sahabbai bakar magana. Suna leƙowa sai suka hango Abubakar a zaune, suka ce, "Kash, da ba dan wancan dattijon da yake cikin mutanen nan ba, da mun musu kaza, mun musu kaza, amma ba za mu iya musu rashin kirki ba, saboda tun a jahiliya ba musulunci, sai na Abubakar yana ba mu taimako." Da haka suka juya suka tafi. Jama'a, irin waɗannan abubuwan dukansu ya kamata mu san da su, mu rinka taimakon na kusa da mu, mu rinka agazawa na kusa da mu. Amma yau abin da ke damu mu shine in mun samu ba ma iya tuna namu, sai waɗanda ba mu ba, su in sun samu nasu suke tunawa. Yanzu wanda ba kai ba, abokanan zaman mu waɗanda ba musulmi ba, duk wanda ya hau wata kujera ta mulki, wallahi kafin ya gama shekarun da zai yi, Allah kaɗai ya san ‘yan uwansa da zai tara a gindinsa. Allah kaɗai ya san abin da zai shuka a wurin. Allah kaɗai ya san hanya da zai yi wa mutanensa. Amma mutanenmu ina, sai kaɗan daga cikinsu mantawa suke yi, idan su rufewa yake yi, saboda sun samu dama. Ba gashi nan yanzu ba, sun zo kun ja su, kun taimaka musu. Waɗanda suke ba musulmin ba, 'yan arewa da aka ja su aka taimaka musu, yanzu su suka fito suke zagin musuluncin a fili ƙarara. Wanda kuka ja su a gwamnatocinku, kuka ba su ci, kuka ba su sha, kuka ba su manya-manyan matsayi, suka tara kuɗi, suka tara arziki, yanzu ba sa tsoron ku. Sun fito fili su yi rubutu a jarida su zage ku akan harkar siyasa, su fito su yi magana, su yi mitin a fili, a ɗauki hotonsu da bidiyonsu, su zagi musulunci, su zagi 'yan arewa. Kuma alhali 'yan arewa suka yi musu gata, alhali 'yan arewa suka ja su jiki, su suka taimaka musu. Ba su taimaka 'yan uwansu ba, su taimaka wa kafa, sun zama musu abokanan gaba, kuma suna nan suna yaƙar su, ba sa jin cewa bari su daga musu kafa. La yarqubuna fikum illan wala dhimma, ba daga kafa. To ya mutum zai zo ya samu dama bai taimaki na kusa da shi ba? Wani yana zargi, ai wane da ya hau mulki, ai danginsa da yan garinsu da yan uwansa ya taimaka. To wa zai taimaka? Sai ya taimaka wa bare, sai ya taimaka wa waye? A ai alama mutum yana da hankali ne, kowa ya jawo na kusa da shi kusa da shi, ya taimaka masa. Ko sadaka aka ce ka fara ba da na gida, ko zakka ka fara ba da danginka, ta fi lada. Sai a ce wai ana aibanta ne wajen ya taimaki 'yan jiharsa ko 'yan garinsa ko 'yan ƙauyensu. Ba wani aibu a ciki, ai ba laifi ba ne. Kuma za ka zo ne kai taimaki wanda kake ganin zai taimake ka, ba wanda zai zo yaƙe ka ba. Da haka ya ku 'yan uwana, wannan babi na taimako a wannan aƙidar mu na yi faɗaɗa bayani ne a kansa don ku gane muna da rauni. Wallahi mun sha samun musulmi ya ridda, ya ridda, wallahi ya ridda ya bar musulunci da ya kasa samun tallafi. Ko jiya akwai wanda ya kira ni, wallahi musulunci ya asibiti aka je aka same shi, ya sha jinyar sa, ɗan uwansa ba su taimaka masa ba. Babu wata ƙungiyar da taimake shi ta musulmi, babu wani ƴan uwansa suka taimake shi, ya kasa warkewa. Yana nan sai gashi waɗanda ba musulmi ba sun zo zagaye a asibiti, suka ce, "Me matsala ka?" Yace kaza. "Me larura ka?" Kaza. Ya musu lissafi, suka ce, "To za mu taimake ka haka warke, amma da sharaɗin zaka dawo addinin mu." Yace ƙwarai kuwa. Haka suka taimaka masa, suka biya mai kuɗin gado, suka biya mai kuɗin aiki, aka gyara masa kafarsa, aka gyara masa kaza, suka biya mai kuɗin magani. Suka ce, "To za mu mai da kai gari kaza." Suka mai da shi gari kaza, suka ba shi jari, suka canja masa kalmar shahada, suka mai da shi kafiri, suka mai da shi, suka yi masa aure, suka masa kaza. Yana tare da su, yana musu hidima. Yanzu ya farka ya dawo, yana so ya dawo musulunci. Ya ce tashin hankalinsa in ya dawo ina zai samu gidan da zai zauna, tashin hankalinsa in ya dawo ina zai samu sana'a da zai, tashin hankalinsa in ya dawo ina zai kaza. Jama'a, ya kamata mu gyara, kuma mu kula da garurukanmu, mu kula da gidajenmu, mu kula da ƙauyukanmu. Ku riƙe wannan gaba ta farko. Sannan magana ta haɗin kai, lalle ne mu haɗa kawukanmu. Duk lokacin da ake so tsuntsiya ta yi shara da yawa mai kyau, to a haɗa ta wuri guda, sai a share masallacin nan yanzu. Amma in ka raba tsuntsiyarka mai ƙwaya 200, ka watsa ta, kace da ƙwaya biyu biyu, uku uku zaka share masallacin nan, ina jin zaka gama yinin nan baka gama share masallacin nan ba. Me yasa? Saboda ka raba su, sun raba ku, za su yaƙe ku. Ku haɗa kawukanku, ya ku musulmi. Duk lokacin da kuka haɗa kawukanku, to kuna da ƙarfi.
Dole ne a samu saɓani fa. A tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Tsakanin wancan hannun da wannan ma ana samun saɓani. Wani lokacin mutum ya ciji harshensa. Tsakanin ƙani da wa ana samun saɓani, tsakanin uba da ɗa ma ana samun saɓani. To ya za mu yi mu ce wai muna tare ba za mu saba ba? Dole za mu iya saba, amma sai mu yi haƙuri mu haɗu akan wata manufa guda ɗaya. Babu abin da yake cutar da mu irin rarrabuwa da watsewa. Ba mu da haɗin kai, ba mu da kishin ƙasarmu, ba mu da kishin al'ummarmu. Yanzu binciken da aka yi, daga cikin waɗanda suka fi kowa, 'yan ƙasar da suka fi kowa ƙin ƙasarsu, su zagi ƙasarsu, akwai 'yan Najeriya a ciki. Wannan research ne aka yi, bahasi ne aka yi, research ne aka yi. Daga cikin ƙasashe a duniya, mutanen ƙasar da suke ƙin ƙasarsu, suna cikin ƙasarsu suna tsine mata, suna cikin ƙasarsu suna ƙinta, suna cikin ƙasarsu suna mata zagon ƙasa, suna cikin ƙasarsu suna ɓata ta, akwai ɗan Najeriya a ciki, kuma ɗan gaba-gaba. Da haka da mun tashi ba mu da aiki sai mu zagi ƙasarmu, sai mu ɓata ƙasarmu. Kamar ma abin alfahari ne ma mutum ya zo ya kata-kata da ƙasar. Amma wallahi ka je ga inda aka ci gaba, daga firamare, nazare ake koya wa yaro son ƙasarsa, son jiharsa, son kaza ɗinsa. Da ƙasashen musuluncin da wanda ba na musulunci ba. Bari in buga muku misali guda ɗaya, Sudan. Kun ga Sudan 'yan uwanmu ne baƙaƙe Afirka, amma Larabawa. Ku duba halin da suke ciki, mun fi su wadata, alhamdulillah. Amma ɗan Sudan a duniya ba a gaya masa akwai wata ƙasa da tafi ƙasarsa ba. Ko a makaranta, ko a darasi, ko a jarabawa, ko wani abu, ana nuna masa ƙasarsa ita ce a gaba. Ana nuna masa ya zama mai kishin ƙasarsa, ya taimaki ƙasarsa, ya taimaki al'ummarsa, ba wai ya karya ta ba. Wata rana wani ɗalibi sun zo suna magana da ɗalibi ɗan Sudan ne, yana magana yana ce masa Amerika, yana ce masa Ingila, yana ce masa kaza. Sai ɗan Sudan sai ya ce, "Ta kai Khartoum?" Ya ce, "Kai ana magana Ingila kana Khartoum?" Ya ce, "Akwai inda ya fi Khartoum ne girma a duniya? Akwai inda ya fi Khartoum ne?" Ya ce, "Manyan titi akwai abin nan. In ka faɗi garin ku kace kai a kaza kake, kai a kaza, sai ya ce ta kai gari kaza." Saboda shi a wajensa abin da ya fi kowanne daraja shine ƙasarsa. Kaga dan agaji, abincin nan ka haƙura da ba da shi sai an kusa gama, dan ni kaina mai wa'azin ka ɗauki hankali na, sai nake tunanin wai kaji ne a cikin abincin da komai a ciki. Karin zo a banni na ƙala Allah ƙala Rasulullah ana raba kaji fa. Ku ajiye abincin ku in mun zo ƙarshe, dan abin da yasa ba za su saurare ni ba wallahi. Ledar za su yi ta gani, kaga ka bani ina ta fama. Ka riƙe abincin ka, in mun zo dab da za mu tashi sai ka raba. In ba haka ba ni ma a kawo min nawa ajiye a nan, dan dinyar makaho wai aka ce wai ta nuna a hannunsa. Wai an zo ana raba wai ɗanyen dinya, dinya ce ɗanya ana rarrabawa, ana bayarwa. Wannan ya ce a'a, a ajiye sai ta nuna. Wannan ya ce a'a, a bata a jikin bishiya. Makaho ya ce a ku banta wa ta nuna a hannuna. Dahir kenan. To ka riƙe kayanka ko kuma ka miƙo min ni ma ta nuna a hannuna. Allah ya ganar da mu. Da haka ya ku ƴan uwana, daga cikin kurakuran da muke yi shine, ina so in kai ku ga wani abu ne na matsalar da muke ciki a yanzu. Na'am, addininka shine sama da komai, aqidanka shine sama da komai, amma musulunci bai hana ka ka kaunaci ƙasarka ba, ka kaunaci garinku ba, ka kaunaci jama'arka ba, ka kaunaci al'ummarka ba, bai hana ka ba. Balma abu ne mai kyau. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah ko tafiya ya bar Madina, sahabbai suna gani a fuskarsa Allah Allah yake dawo garinsa Madina. Cewa ke Madina, Taba, Madina, Madina. Tafiya in annabi yayi, wallahi idan ya zo dawowa da ya fara hango dabinan Madina, sai a ga shauƙinsa ya canja, saboda yana sha'awar garinsa, yana son al'ummarsa, yana son jama'arsa. Kai me yasa baka da aiki sai la'antar ƙasarka, la'antar al'ummarka, la'antar jama'arka? Wannan yasa muka wayi gari yau ƙasar da kanmu muke rugurguje ta. Galibin barnar da ake yanzu a Najeriya, da zubar da jinin da ake a Najeriya, da kashe-kashen da ake a Najeriya, galiban majority mu ya mu ne, saboda mun tashi ba ma kishin al'ummarmu, ba ma tausayin jama'armu, ba ma son ƙasar.
So muke mu watsar da ita, mu lalata ta, mu zubar da ita, mu yi kaza ɗinta. To wannan aibu ne. Yanzu gashi nan muna girban abin da muke yi. Ka je ka ga an ƙona gari guda, an tashe su, ƙauye kaza an sallame su. Ba wasu baƙi ba ne, mu ne. In ka ji ƙaran bindiga ko an harbi wani, mu ne. Da haka mun wayi gari, yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Qur'ani ya ce fa'tabiru ya ulil absar. Muna rugurguza ƙasanmu da kanmu. Idan mutum mai mulki ne ya hau kan mulki, burinsa ya saci kuɗin ƙasar, ya naɗi kuɗin ƙasar, ya kwashe kuɗin ƙasar, ya kai ƙasar Turawa. Wani ɗalibi na ya ce min yana karatu a Ingila ko a Amerika ko ƙasar Turawa nan, ya ce wallahi malam, akwai wata unguwa mai muguwar tsada a ƙasar nan da nake ciki. Ya ce wallahi mafi rinjayen gidajen 'yan Najeriya ne, manyan 'yan Najeriya, wane wane yana da gida a nan, wance wance tana da gida a nan, wane wane. Ya ce amma malam, akwai wanda sai shekara 5 bai zo gidan ba, amma wuri ne da ya fi ko ina tsada. Me ake da gidajen? Suna nan a rufe kawai, sai dai masu gadi suna kaɗe su, ana bayan fulawa, kuma suna biyan tax. Wani ma haka zai faɗi ya mutu, iyalinsa ba san yana da gidan ba. Wani ya je ya sayi gida a ƙasar kaza, ya je ya gina gidan biliyan kaza a ƙasar kaza. Wani ya je wai Dubai fa, duba Dubai, duba gatan Dubai, duba arzikin Dubai, duba wayewar Dubai. Amma wai ɗan Najeriya wai ya je Dubai wai ya gina wai mall, babban shago na cefane a can. Ka zo ka gina a ƙasar kuma 'yan ƙasar ku su samu wayewa. Wannan kuɗin da ka zuba a can, ka zuba a nan, a ɗauki ma'aikata, ka samar da birnantaka a garinku, ka samar da ma'aikata a garinku, ka samar da ci gaba a garinku. Amma ka zo ka ɗebe kuɗinmu kuma ka kai shi wata ƙasa, ka je ka sa ka gina, su ɗauki ma'aikatansu, su yi kaza ɗinsu, su yi kaza ɗinsu. Ga bala'in rashin kishin da yake damun mu. A ƙa'ida ta kowace ƙasa da ka gani, idan baƙo ya shigo ya yi wani investment, ya gina wani kamfani ko ya gina wata ma'aikata, to akwai wani percentage na adadin ma'aikata da zai ɗauka na mutanen wannan lardi, na mutanen wannan ƙasa. Amma mu Najeriya yau ga baƙi nan suna shigowa, kamfanin kaza wallahi ba namu ba ne, kamfanin kaza ba namu ba ne. Amma duk idan ka je ka shiga cikin kamfanin, manya-manyan manajoji da daraktocin kamfanin wallahi ba 'yan Najeriya ba ne. Idan ka ga ɗan Najeriya, shara yake, ko aikin ƙarfi, ko gadi, ko bawa fulawa, ko direba, ko dako, shi ne aikinmu gaba ɗaya. Amma sun gina kamfanonin a cikin jihohinmu. Kai, ba ma wai wani ɗan ƙasar waje ba, a'a, ɗan kudu, ɗan kudu idan ya zo nan arewa ya yi investment, ya yi kamfanin wani abu, sai ya je ya ɗebo 'yan kuɗin, sai ya sa su mamaye kamfanin, su suke riƙe da managing director, wane ne assistant kaza, wane ne, wane ne, duk su ne. Idan ka ga mu 'yan ƙauyen ko 'yan garin, to aikin wahala suke yi, aikin tono, aikin binne kaza, aikin tuƙi, aikin shara, aikin kaza. Amma manya-manyan guri da ake samun kuɗi ake kaza, ba ku ba ne a wurin. Amma mu yanzu duk wanda yake dan arewa ne zai je kudu ya gina kamfani, billahi azimu yarjejeniya ake da sarakunan su, mutane nawa zaka ɗauka mana? Sai ka saka hannu a takarda, mutum nawa zaka ɗauka musu kafin kai kamfanin. Duk mun san masu kuɗin mu da suke da manya-manyan kamfanoni a kudu, majoratin ma'aikatan da suke bayarwa 'yan kudu ne. Amma mu nan 'yan kudun za su zo su yi kamfanonin anan, amma ba mu suke ɗauka ba. Wannan yasa arewan take mutuwa, wannan yasa Najeriya ake kassara ta, ake karya ta. Saboda me? Saboda har yanzu ba mu da kishin 'yan uwantaka, ba mu da kishin al'ummarmu, ba ma son ci gaban 'yan uwanmu. Ku gyara, ko da addini ne za mu yi, addini yana buƙatar ka tuna da naka, addini yana buƙatar ka gyara, addini yana buƙatar ka tallafi al'ummanka, ka gyara jama'arka, ka yi kaza ɗinka, ka yi kaza ɗinka. Wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai daga ciki, kuma yana cikin aƙidar mu. Ku zauna, ku yi tunani, ku haɗa kanku, ku zauna lafiya, ku rage fitintunu a tsakaninku, ku samu nasara. Babban abin da mutum yake samun nasara, musamman mu a Najeriya, a ci gaba a cikin zaman ƙasar da kwanciyar hankali, shine harka ta mulki da jagoranci. Kowa yau yana ganin abin da muke fuskanta na rarrabuwar kai a Najeriya, musamman mu 'yan arewa, musamman mu musulmi.
Da haɗari da bala'in da yake fuskantar mu akan harkar siyasa, akan harkar zaɓe. Ina shaida muku 'yan Najeriya, ko kuna so ko ba kwa so, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko kun amince ko ba ku amince ba, Najeriya dai da tsarin demokradiyya take tafiya, kuma da shi za su mulki mutane. In ba ku yi ba ma, Turawa za su sa a dolen dole sai kun yi. In ba ku zaɓa ba ma, za a zaɓa muku a dolen dole. Tunda aka ba ku dama, aka ba ku 'yanci ku zaɓi wa kuke so, to kuma ku nuna kishin al'ummarku, kuma ku rinka magana kamar yadda waɗancan suke ta magana. Yanzu yau duk wanda ba musulmi ba a ƙasar nan sun yi alkawari za su haɗa ƙuri'a su wuri guda. Ina jiye mana tsoron jin kunya a ƙasar nan wallahi. Sun yi alkawari za su haɗa ƙuri'a su wuri guda, suna ba da saƙo daga sama har zuwa ƙasa, coci coci, gida gida, unguwa unguwa, cewa kada wanda ya je zaɓi ba wani ba. Amma mu yau ku duba yadda ƙuri'unmu za su baje. Ko mun ganin da kuke yi kun fi su yawa, to su sun haɗe wuri guda. Ko kuma yawan da kuke da gadara kun watse. Wani ya fito ya san ba ci zai yi ba, amma bari ya ɓata guri. Akwai wanda sun san ba ci za su yi ba, amma su haƙura su taimaki wasu su yi kishin ƙasa, ba za su yi ba, amma bari a yi mai a ɓata ƙuri'ar, a taimaka wa wasu su samu nasara. Matuƙar ba mu tsaya sarakunanmu da malamanmu da jagororinmu da manya-manyan 'yan siyasarmu suka zauna suka yi karatun ta nutsu daga nan wata 6n nan masu zuwa ba, to ina jiya mana tsoron kar a ji kunya. Dan za a yi wata siyasa ne bana a Najeriya ba irin siyasar da kuka sani a baya ba. Kuma wallahi mutanen nan da gaske suke, ba wasa suke yi ba, kuma ba sa tsoron kowa, kuma ba sa ɓoyewa. Ku ne matsorata. Yanzu su da gwamnoninsu mitin suke yi, ya za su yi su zo da ƙuri'un jihohinsu. Amma mu akwai wani gwamna da ya zo ya ce da sunan musulunci bari ya zo ya kira 'yan uwansa musulmi a zo a taimaka? Tsoro yake ji, ba za su iya ba. Balma mutum gani yake yi yau burgewa ne ya fito ya gaya duniya shi baya tare da musulunci, shi ba musulunci zai taimaka ba, in musulunci kake so ka je waje kaza ka yi kaza ka yi kaza. Mutum baya jin wani. A lokacin da waɗanda ba musulmin ba suna rugurguje musuluncin, suna yakar musuluncin, suna ce sai sun danne musuluncin, a lokacin kuma musulmi shi kuma yana ƙoƙarin nesantar da kansa daga musuluncin. Ya kamata mu gyara tunaninmu. Rayuwa dai ba za mu rayu ba sai an mulke mu, amma ina gaya muku wallahi duk wahala duk muni ya kamata ya zama namu ne yake mulkar mu. Idan ɗan Najeriya ya yi kuskure a wannan karo, a wannan watanni masu zuwa, ya bari mulkin nan ya fita daga hannunsa ya koma hannun wani, to sai kuma mu shirya zaman azumi da gudun hijira. Na'am, saboda a cike suke a haka za su rama, suna ganin an yi musu ba daidai ba. Yanzu ga audio suna ta yawo, ana ta faɗan me za a yi, ana ta faɗan kaza an, amma mu shiru kake ji. Ba wani ɗan siyasa da ya iya fitowa, ko wani jagora daga cikin jagororinmu, ko wani babba daga cikin manyanmu da ya fito ya faɗa mana wata magana ma da za ta ɗan kwantar mana da hankali, mu ɗan ji sanyi sanyi, me da martani ga abin da mutanen nan suke yi. Wallahi ba sa iya yi. Da ka talakawa, the choice is in your hand. Zaɓin yana hannunku. You can choose. Za ku iya zaɓa. Kowa ya yi tunani mai zurfi, ya san ina zai tafi. Duk lokacin da kake gudu da mota, to kana duba gabanka kar ka faɗa rami ko? To Najeriya dai sai ta tafi, amma ya kamata ka yi ƙoƙari da kai za a tafi, kar a barka a baya. A yanzu ma da muna jin mu ne muna ta kuka muna wahala, ina ga kuma gaba ɗaya ba mu bane. So ku riƙe wannan. Na kawo muku wannan gaba ne a babin haɗin kai. Ku haɗa kanku wuri guda, ku yi haƙuri da saɓanin siyasa da saɓanin jam'iyya, ku duba ceton al'umma ku da ƙasar kafin nan, kafin wani lokaci. In ba haka ba, Allah kada ka nuna mana jin kunya. Idan ka zo magana katin zaɓen nan, duk yana cikin maganar haɗin kan ai. Mutane suna zaune ba su yi ba, kuma ba za a je a yi zaɓen ba sai da shi. Ana ta nuna mana alƙaluma, jiha kaza mun fi su yawa, sun fi mu katin zaɓe, jiha kaza na kaza ne, sun fi mu katin zaɓe, jiha kaza sun fi mu kaza, jiha kaza sun fi mu kaza. Amma har yanzu muna bacci, muna jin cewa tunda Allah namu ne, ai zai kawo mana abin da muke so. Saboda tsabar mayatar son katin zaɓen nan fa, ɗazun nan nake gani a jarida, har 'yan sanda sun je wata coci sun kama wani, wasu suna yin fake na ƙarya saboda suna da manufa sai sun yi. To ko na gaskiyar ma ba ku yi ba, ballantana na ƙaryar. To kaga sai mu ce daga yau duk yawan wannan abubuwan da ake faɗa an yi na katin zaɓe a jiya kaza, duk ba mu yarda da su ba. Duk sai an je an cikin ɗinsu, an tabbatar da su. Kenan akwai fake, kenan an buɗe ƙofa a je a yi katin zaɓe na fake. In forgery ne, kowa ya iya yi. In faking ɗin abu ne, kowa ya iya ne. To kenan ana da wata manufa. Ko kuna kwanci kuna bacci, kuna jiran Allah ya turo muku mala'ika Jibril da Israfilu da Mika'il. Dole ne mutane ku farka, ku zama masu kishin ɓangaren ku, masu kishin al'ummar ku, masu kishin jama'ar ku. In ba ka ba, billahi azim, sai kun zama bayi a ƙasar ku, sai kun zama yan gudun hijira a ƙasar ku, sai kun zama talakawa miskinai mabarata a ƙasar ku, sai kun zama masu cin ganye a ƙasar ku, sai kun zama masu kaza. Waɗannan abubuwa ne masu tarin yawa mummuna wanda ba su da daɗi. Dole ne mu farka, mu haɗa kanmu, mu zauna lafiya, mu rufa wa kanmu asiri, kar mu goyi bayan dukkan abin da zai wargaza wannan ƙasa, duk abin da zai tada hankalin wannan al'umma kada mu goyi baya. Idan muna son mu more wa rayuwar, in muna son mu ji daɗin rayuwar, in muna son mu taimaki 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Ahlus sunna su ne alfirqa annajiya, su ne wacce jama'a wacce take mai tsira, mai kuɓuta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'adaha bin naja, yayi mata alkawari da ainihin wato kuɓuta min bainil firaqi, a tsakanin kungiyoyi gabaki ɗaya. Dan haka albishirinka, lokacin da kake bin annabi, kake bin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji a ranka cewa kan daidai ne. Mun sha faɗa muna gaya mutane, wallahi tallahi, riko da alkitabu was sunna shine addinin daidai, kuma bid'a bata ce. Dan annabi ya faɗa, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Duk wata bid'a da ka sani bata ce, kuma dukkan wata bata tana cikin wuta. Ashe lokacin da kake riko da annabi, kai riko da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji a ranka insha Allah tabaraka ta'ala kana kan daidai kuma kana kan ainihin wato shari'a. Sannan Ahlus sunna yana da hali mai kyau. Aka ce Ahlus sunna min ahsanin nasi akhlaqa, sun fi kowa kyawawan ɗabi'u, kuma ahrasun ala zakati anfusihim, su suka fi kowa ƙoƙarin tsarkake kawo kansu bi ta'atillah, ta hanyar yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da'a. Sannan suna da yawan tunani. Ahlus sunna ba sa yin tunani na yanzu kadai, a'a, suna yin tunanin gobe da da citta, har ma da masu, har ma da zaman ba sa yin gajeren tunani. Mai hankali a wannan zamani baya tunani iya gobe kadai, dole ya tuno shekara kaza. In mutum zai gina ɗaki, kar ya tunanin a'a shi kadai, ya tunanin zai yi aure, wataƙila matar za ta haifa masa 'ya'ya biyu jarirai. Haka akwai buƙatar babban gado a ɗaki kenan, na akwai buƙatar yalwata. Idan mutum zai yi gida, ya yi shi a yalwace a wasa'i. Idan mutum zai yi shago, ya yi shi a yalwace a wasa'i. Idan mutum zai yi tunani, shi ma ya yalwata shi wasa shi, kada ya zama mai gajeren tunani. Mai gajeren tunani galiban yana yin da na sani a cikin sha'aninsa. Shi yasa aka ce su Ahlus sunna, mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu faɗaɗa tunani ne, masu ƙoƙarin tsarkake alaƙarsu da Ubangiji ne tabaraka. Sannan su ne al'ummatul wasatiyya, su ne 'yan tsakatsaki, ba wuce gona da iri, babu sakaci. Hatta wajen bin Allah, ba a zo a ce an je bin Allah mutum ya ce ma ya zama Allah. Ka san akwai wani wanda ƙoƙarin bin Allah ma sai ya zo ya ce shi Allah ne, ko wani ma ya mai da kansa ma ya ce shi annabi ne, kamar yadda da yawa muna gani.
Wasu suna zuwa a ba su wani zikiri ko wani ambato ko wani abin da mutum za a ce ya zama annabi ko ya zama Allah ko ya zama kaza. A'a, ka tsaya a inda aka tsaye da kai. Akwai Allah, akwai manzan Allah, akwai mala'iku, akwai annabawa, akwai manzanni, akwai kuma bayin Allah, akwai mutane, akwai shugabanni, akwai kaza, akwai kaza. Da haka kowa ya tsaya a iya inda Allah ya tsayar da shi, kada mutum ya wuce gona da iri, sannan kar mutum ya zamanto wato mai yin sakaci. Malamai suka ce Allah ya ce a cikin Alkur'ani: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida." An sanya ku zama al'umma 'yar tsakiya, al'ummatul wasatiyya, al'umma da take mai tsaka-tsaki, medium. Komi na ku tsaka-tsaki ne, ba sakaci ba kuma wuce gona da iri. Laisu mutatarrifina, la ghuluwa fihim wala jafa'a wala tashaddud. Ba mutane ne masu tatarruf ba, ba mutane ne masu wuce gona da iri ba, ba mutane ne masu kausasa al'amura ba, ba mutane ne masu tsanani ba. Su Ahlus Sunna 'yan tsaka-tsaki ne, yata'amaluna ma'an nususi ash-shar'iyya bil hikmati wal basira. Ahlus Sunna suna mu'amala da nasoshi na shari'a da hikima, nasoshi na shari'a da basira. Ba wai kawai mutum yana zuwa ya ga aya kwatsam, ga abin da ta ce kawai sai je ya bita ya ce ga abin da ta ce ba. A sai ya duba ya ga magabata me suka fassara wannan aya, sannan kuma sai ya duba bayanin da zai haifar. Ahlus Sunna baya zuwa ya saki baki ya ta magana haka kawai. Ko da gaskiya ce zaka faɗa, to sai ka duba bayan ka faɗi gaskiyar nan menene zai haifar maka. Akwai gaskiyar da wallahi baka isa ka faɗe ta yanzu ba, kuma babu masana ka faɗe ta yanzu. Shirunka shine amfani, kuma shine basira, shine hikima. Wauta ne ka fito da wannan abun yanzu ka yi bayani, dan li kulli makanin maqal. Kowane wuri akwai abin da ya kamata a faɗa, sannan kuma kowane zamani akwai abin da ya dace da shi, sannan kowace al'umma akwai irin magana da ya dace da ita, sannan kowane shugaba akwai irin mu'amala da ake da shi, sannan kowane aboki akwai irin zaman da ake da shi, sannan ko mata ce, matanka guda biyu, uku, huɗu, kowa da irin yadda kake mu'amalantar ta. Da haka akwai amfani da ƙwaƙwalwa, akwai amfani da basira, akwai amfani da sanin ya kamata. Kar mutum ya zo da sunan addini ya zama mutashaddid fi din, mai tsanani a cikin addini, mai kuntatawa a cikin addini. Ko Qur'ani cewa manzon Allah yi: "Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhu wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin." Da kai mai kakkausar mu'amala ne, ba mai tausasa ba. Kaga addini yana buƙatar sauƙaƙawa, yana buƙatar tausasawa, yana buƙatar farantawa, yana buƙatar a yalwata wa mutane, kada a ƙuntace wa mutane, kada a takura wa mutane, kada a matsanta wa mutane akan abin da Allah bai matsanta musu ba, a takura su akan abin da Allah bai takura musu ba. A'a, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, al-ummatul wasatiyya, al'umma wacce take yar tsaka-tsaki, babu ghulu, babu tatarruf, babu jafa, babu tashaddud, babu tsanantawa mutane a cikin addini. Manzo Allah ya ce ba wanda zai zo ya tsananta a cikin wannan addinin face wannan addinin wallahi sai ya rinjaye shi. Wani ya zo ya kama yin azumi, ya yi yau bai buɗe baki ba, ya ƙara wucewa, bai yi sahur ba, ya daɗa wucewa, ya daɗa wuce. Annabi ya gane akwai sahabbai masu, ya ce ya ku sahabbai, ku sani cewa kar ku ga ina yin azumi yau in wuce, gobe na wuce, ina yin misal. Lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne. Fa innama ut'amu wa usqa, ni ana ciyar da ni kuma ana shayar da ni. Da haka idan lokacin shan ruwa yayi, ku sha ruwa. Da magariba ta yi, kar wani ya ci tsaba tsoron Allah ba zai sha ruwa ba sai ya ƙara azumi kwana 2, kwana 3. A'a, ku sha ruwa, saboda ni da ku ba. Kaga annabi ya nuna musu a sauƙaƙa. Wani ya zo ya alƙawari ya ce yana azumi zai tsaya a rana, ba zai tsuguna ba, ko ba zai shiga inuwa ba, kuma yana yin azumi, kuma ya yi bakance, kuma zai magana ba. Annabi ya ce ya gaya masa babu tsanani a cikin addini. Ya zo ya shigo inuwa, sannan ya zo ya yi magana, sannan lokacin shan ruwan sa ya yi ruwa ya sha, ko kuma ya yi bakance ne ba zai mana cikin yunwa, ya karya azumin ya sha, ya ji tsoron Allah, ya ibada a kan daidai. Da ka tashaddud, tsanantawa, kuntatawa, matsantawa ba addini ne da shi ba. Shi sa manzon Allah ya iya rayuwa da su gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi sallam.
So shi, suka ƙaunace shi. Haka wannan addini, wannan da'awa tana tafiya da attasamuh, da sauƙaƙawa a cikin al'amura, ba wai ƙuntatawa ba. Abinda nake nufi, ƙuntatawa da ya gona da iri. Abinda nake nufi, ƙuntatawa da babu shi a cikin shari'a. Ba ina nufin sakaci da nassi ba, ba ina nufin wasa da shari'a ba, ba ina nufin kwalkwata nassi ba, ba ina nufin a canja mai annabi ya zo da shi ba, ba haka nake nufi ba. Yana nufin a daina ɗora mutane akan abin da yake shari'a bata ce a ɗora su ba. Kada ku yi wannan, babu wannan. Ku yi ta'amuli da nasoshin Alƙur'ani da tunani mai kyau da kuma aƙida mai kyau. Bayan wannan, Ahlus sunna suna yi wa Allah bauta da nassin kitabi wa sunna, da nassin Alƙur'ani ne sunna. Duk inda kaga Ahlus sunna, yana bauta Allah ne da abin da Qur'ani ya ce da abin da hadisi ya ce, kuma bayi da wani littafi da yake respected ɗinsa sama da Qur'ani da hadisi. Duk wata doka da ka sani ta biyo bayan Qur'ani da hadisi. Shugaban su, jagoran shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dusturuhumul kitab was sunna, constitution din shine Alqur'ani da sunna. Gidajen su shine abuyutuhumul masajid, masallatai shine gidajen su. Ma'ana duk inda Ahlus sunna yake, yana kula da masallaci, yana raya masallaci, yana tsaftace masallaci, yana inganta masallaci, yana wa'azi a masallaci, yana sallah a masallaci, yana karatu a masallaci, yana ɗaura aure a masallaci, ana sulhu a masallaci, ana mitin na abubuwan da zai taimaki al'umma a masallaci. Ahlus sunna baya rabuwa da masallaci. Yasa wani ya ce, ai duk inda a ƙasar nan ka zagaya ka ga masallaci mai kyau da banɗaki mai kyau da fanka mai kyau da ƙur'ani, ana zama ana karatu, ce to ka tabbatar Ahlus sunna ne. Da haka ni ba zan gina masallaci na je na ba wani ba su ba. Kaga wannan shi da ke kyau, kuna sallah, kuna karatu, kuna darasi, kuna programs na addini a cikin masallaci. So ake da ku ku saba da masallaci. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce cewa idan kaga mutum ya saba da masallaci, to kai mai shaida da imani. Wa qudwatuhum as-salafu salih, jagororin su ne magabata na ƙwarai. Jirgin ruwa da za su iya tsirtar da su ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mazubin su shine tawakkali ga Allah. Wa ya'hum tawakkul ala Allah wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Yana daga cikin khasa'is na Ahlus sunna girmama karamatul auliya. Ma'ana Ahlus sunna sun yadda akwai waliyai. Wannan wani wuri ne da ake tataɓarza. Akwai 'yan bid'an da suke zagin Ahlus sunna cewa ai su ba su da waliyai ko su ba su yadda da waliyai ba. A'a, akwai waliyai, kuma Ahlus sunna sun yadda da karamomin waliyai. Su waliyai suna da karamat. Karama ta waliyai a wajen Ahlus sunna wata baiwa ce da Allah ya zaɓi wasu bayinsa na kusa da shi yake ba su, yake girmama su da shi, kuma sun yadda akwai wannan, amma ba tsafi ba. A wurin Ahlus sunna matsafi ba waliyi ba ne. Akwai waɗanda zuwa suke su yi tsafi, wai sai su ce su waliyai ne. Mutum ya zo yana yin kuɗin takardu, wai sai a ce mai wai waliyi ne. Mutum ya zo ya ɗauko wuƙa yana yankawa a jikinsa, wai sai a ce wai waliyi ne. Wani ya ciro harshensa ya zaro ya ɗauko reza yana ta yankawa ta kasa yankawa, wai shi waliyi ne. A'a, matsafi dai. A'a, ɗan rufa'ida dai. A'a, ɗan damfara dai. Allah ya yi bayani akan waliyai: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Waliyan Allah babu tsoro a tattare da su a wannan duniya. Allah kawai suke jin tsoro, shi suka sa a gaba. Wala hum yahzanun, ba sa bakin ciki ranar tashi alkiyama, ko a kabari ko a filin kiyama, saboda sun riƙe Allah, sun ji tsoron Allah, shine a gaba akan komai a rayuwarsu. Su waye waliyai? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, masu imani kuma masu takawa. Ba mamaki almajirin gidan ka wali, amma kana sa shi ɗiban bola. Ba mamaki direban da yake tuka kama waliyi ne wallahi.
Saboda sifar walittaka alladina amanu wa kanu yattaqun. Da haka ba rubutawa ake a goshi a ce wane wali ba, ba kamar yadda waɗancan suke sai da kujerar walittaka ba, ba kamar yadda ake yin taro a naɗa wani a ce ai mun naɗa ka zama wali ba, ba kamar yadda wani zai sha carbi ya ɓata bakinsa da goro ya ɗaura rawani yadi 37 da rabi ya ce shi ma waliyi ba ne ba, ba irin wannan ba. Ya ce kuma duk 'ya'yansa waliyai ne, ya ce kai jikokinsa ma waliyai ne, ya ce kai duk tattaɓa kunna ma waliyi ne. Kaga ya ci, 'ya'yansa ma za su ci, 'ya'yan 'ya'yansa ma za su ci, jikokinsa za su ci, tattaɓa kunnensa ma duk za su ci. Ya gama musu yanka musu rijista ga baki ɗaya. Ba irin waɗannan waliyan muke faɗa ba. Alladhina amanu wa kanu yattaquna, masu tsoron Allah ko masu takawa. A cikin sahabbai an samu waliyai, wasu su walittakan su ta bayyana. Tabi'ai an samu waliyai da karamar su wadda ta bayyana. Tabi'i tabi'ina duka an samu waliyai da sauran bayin Allah na ƙwarai an samu waliyai a cikin su wanda kuma walittakan su ta tabbata. Kamar yanzu misali, bari buga muku misali daga cikin sahabbai an samu wasu karamomi da suka bayyana na bayyanan walittakan wasu daga cikin sahabbai, irin sayyidina Abubakar. Ya da mu ba ma shakka Abubakar ai waliyi ne, ai ko ba gaya mana mun san waliyi ne, ko ba haka ba ne ba? Abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, aminin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, badadin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, na kusa da manzon Allah ne sayyidina Abubakar, sirikin manzon Allah ne sayyidina Abubakar, masoyin manzon Allah ne sayyidina Abubakar. Shi ya fitar da al'umma daga cikin rudu bayan annabi ya yi wafati ya bar duniya, sayyidina Abubakar. Da haka sabatat wilayatuhu, walittakansa ta tabbata. Amma duk da haka wata rana an zo ana cin abinci, kawai sai abincin nan ya yi ta ƙaruwa a gaban Abubakar. Taksiru ta'am, wannan ya faru a lokacin Abubakar. Abinci mala aka yana ta haɓaɓɓaka, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Kaga wannan walittaka ne. Umar Ibn al-Khattab, Allah ya nuna masa rundunar yaƙi da ta tafi yaƙi ba a Madina take ba, tafiya mai muguwan nisa, kilomitoci dubbai, amma yana zaune a Madina yana ba wa sahabbai labari, ga wani ya kai hari, ga wani an sare shi, ga wani ya tsaya wuri kaza, wani matsa kaza, wani yi kaza. Umar Ibn al-Khattab, wannan ba walittaka ba ne? Akwai abubuwan da ya aikata a aikace, Allah ya goyi bayansa take. Umar Ibn al-Khattab, Umar da 'yan Shi'a suke la'anta, Umar da 'yan Shi'a suke zagi, Umar da Shi'a suke cewa kafiri ne, Umar da ba a san sa ake tsine masa albarka. Sai ga yau Umar ya samu ayoyi na Alƙur'ani sun dace da shi akan abubuwa da dama. Wata rana ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya Rasulullah, yadkhulu alayka albarr wal fajir, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba suna shiga gidanka gaba ɗaya. Ya Rasulullahi, me yasa ba za ka umarci matanka da sa hijabi ba? A lokacin ba a yin hijabi. Yace a suturce matan nan, a hana shiga gida. A lokacin kowa yana shiga, hatta abinci a riwaya aka ce shiga gidan annabi ake a ci abinci tare da matan, saboda babu hijabi. Ayan hijabi bata sauka ba, dokar hijabi bata sauka ba. Ka san ta dalilin wa Allah ya saukar da hijabi? Sayyidina Umar. Duk matar da ta sa hijabi a duniya, wallahi Umar yana da lada. Wata rana Sauda binti Zam'a al'amiriya, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta fito a lokacin ba hijabi da daddare, ta je ta biya buƙatar. A da mata suna fita ne wurin da daddare, maza kuma da rana. Don Allah ka duba mutunci, ka duba kima, ka duba kare darajar ya mace. Kuma a da ba sa yin banɗakin tsuguno a cikin gidajensu, a bayan gida ake. Shi sa ba wajen bayan gida. Da su a wajen su aibu ne mutum ya yi shadda, akramakumullah, shadda, mutum ya zo ya shadda a gidansa, ya kashi a gidansa, a'a, sai dai ya fita waje ya je ya yi tona rami ya binne. Da haka suke. Amma ni da kai yanzu burgewa ne, wai har da wani wai safe content, burgewa ne ka zo ka rinka ɗafka uban kashi a ɗakinka kusa da filanka, ko ba ka ba ne ba? Mutum ga ɗakinsa, ga ban ɗakinsa, wai shine burgewa. Ga katanka, ga katifarka, ga gurin fitsarinka, ka je ka tsula fitsari, ka je ka yi tsuguno, in ba ruwa ya kwana yana haɓaka a wannan guri, haka za ka haƙura kana kwance. Wai wannan wai shine wai burgewa. Ai wannan ci gaban da ya to ni ba ban hana ba, Yawwa, shi yasa Allah ya jarabe mu sai mu ta shiga ban ɗakin muna faɗuwa. Aljanu ne a ciki. Annabi ya gaya mana, shari'a ta gaya mana, duk inda ban ɗaki yake akwai aljani. Kaga da kanka ka zo ka gayyato aljanu ɗakin kwananka. Kuma in akwai wani banɗakin da ya halatta a shige shi ba a yi masa addu'ar Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith ba, a gaya mu wani banɗaki ne, na waye wannan banɗakin? To kaga shi yasa da iyayenmu da kakanni a ina ake? Sai aka ce bayan gida. A bayan gida banɗaki yake. Ko ni ɗin nan mai ƙaramin shekaru, dan ni ma matashi ne, kar ku ɗauka ko na tafi, mai ƙaramin shekaru, wallahi ina tuna cewa a da banɗakuna za a yi ɗakuna, amma banɗaki a can gefen ƙarshen gida ake yin sa. Amma yanzu aka ce a'a, ka zo ka yi shi gashi nan. Wani ma wallahi da shi da banɗakin sa labule ne, sai ce ai ba sai ya sa ƙofa ba, ai shi kaɗai ne. Ka tsuguna a ɗakin ka kana sakin zawayi fa, aljanu suna ji da shedanun ɗakin ka da mala'iku ma duk suna ji gaba ɗaya. Da haka idan mutum zai shiga ban ɗakin sai ka ji wani ya shiga, babban mutum ne ya shiga wajen tsuguno ya faɗi, wannan gidan kashin ya yaga mai duwawu. Galiba abin da yake wannan abin da ake zama fasa duwawu yake yi, yanka yake, har kisa yake yi. Kuma gashi an kasa basira har yanzu na wannan abin da yake yi. Mai kun su je su yi mana na plastic, na roba, mu rinka hawa, in ma mun danne shi dai ya daga da kyar. To amma ina, saboda so suke mu ta abin nan, ko ba ku gane ba? To wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu rinka ganewa. Shari'a ta ce idan za mu shiga mu yi addu'a, ko ba ka ba ne ba? In za mu fita mu yi addu'a. To kissa da nake son kawo muku, Nana Sauda ta fita ta je ta biya buƙata ta dawo. Umar yana jin zafi a ransa, me yasa matan Annabi za su rinka fita ana ganin su? Kawai sai kama, ala kad arafnaki ya Sauda, ala jama'a mun gane ta, Sauda ce, mata Annabi ne, Sauda ce, mun gane ta. Kawai Allah ya saukar da ayoyin hijabi: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Umar ne ya ba da shawara aka saukar da hijabi. Umar ne mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bata masa rai. Wata rana ya zo ya tarar da manzon Allah ya yi tagumi a gidansa. Mata kenan, lamarin mata sai su, Allah kare mu da sharrin su. Kuma bari in gaya muku wani abu guda, duk inda mutum yake kowaye shi, billahi azimu mace ta isa da shi. Bari in gaya muku, duk tsoronsa da kuke ji, duk rugurguzau ko rusau ko meye ma da yake yi, wallahi tallahi matarsa ta isa da shi. Sai ka ga mutum kaya guda, Allah ya jarabe shi da yar yarinya karama yar shekara 17, za ta ce wai me haka? Ba Allah ba ma san haka. Kaga yaran nan bari mu bari kar su tona mana asiri, wanda mu ƙyale su. Kuma wallahi cewa zai to za a gyara. Da yawa a ƙasar nan wasu manyan mutane ne, idan ana neman alfarmarsu matansu ake riƙewa, matansu ake kamawa. Ita mace, manzo Allah ce innal mar'ata khuliqat min dhila, an halicci mace ne da karkataccen ƙashi. Wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu, mafi karkatan ƙashi shi ƙashin haƙarƙari shine na sama, ribs kenan. Fa idza dhahabta tuqimu kasartahu, idan kace sai ka miƙar da ƙashin haƙarƙari, in ka danna shi sai ka ji kat. To ita ma mace in kace zaka danna ta sai ta miƙe ta yi seti, to sai dai bal ka ɓallata. Wa kasruha talaquha, Annabi ya ce karya ta sakinta. Mace kullum haka take tafiya a karkace, ba ta tafiya a miƙe. Yadda ka san mota da ta ci Santa Boris, kaga motar ci Santa Boris, kaga zaka ta haka take tafiya, haka take gudu ko? To haka mata suke. Allah musu albarka, Allah ƙara musu daraja da ɗaukaka, Allah ƙara musu matsayi, Allah sa mu fi ƙarfinku. Ba za ka ganta a miƙe ba, saboda da ƙashin haƙarƙari aka halicce ta. Manzo Allah ya ce ban taɓa ganin naqisatu aqlin wa din, ga tawayar hankali ga tawayar addini, amma mai tafiyar da hankalin mafi hankali a cikin ku irin mace ba.
Kaji ya ce gaskiya, ka tuno ko? Ka tuno hajiya ko? Yawwa, ni ka burge ni wallahi da kace gaskiya. Ya kamata a ɗauki hoton ka kai wa matarka, a ce ka yi mubaya'a, ka miƙa wuya. Allah Allah ji kan Dr. Ahmad namu Bamba na biyu ke. Wata rana muna karatu, yace waye ba mijin Hajiya Qalat ba? Ka san waye Hajiya Qalat? Hajiya ta ce. Waye a cikin ku ba mijin Hajiya ta ce ba? Ya kawo mana kissar Shehu Juha, qissatu Juha, Shehu Jaha. Yace Shehu Jaha babban malami ne, mai karatu, mai ɗalibai iya ganin ka ɗaliban Shehu Jaha. In yana magana, da ya ɗaga kai nan haka sai ga an nutsu, da ya yi kaza sai ga an nutsu. Sai wani ɗalibin Shehu Jaha ya je wajen iyalinsa, yaron cikin ɗalibansa, yana cewa kaza, ai malam ya ce kaza. Ce kai, saurara da Allah, ana wani malam, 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 ku ne malam a wajen ku, ka bari ya dawo gida ka gani. Ya ce a a a a, malam fa. Ta ce to abin da nake son ka da shi shine ranar kaza kafin ya dawo ka zo ka ɓuya a nan, amma sirri ne ni da kai, ka ga me zan yi da malamin naku. Shehu Jahan zai fita karatu, ɗaura rawani, ga aswaki, ga kaza, ga ihrami, ga babbar riga, ga kaza. Ɗalibai suna raka shi a rako shi. In ya shigo gida shikenan, yana zuwa sai matar ta tashi, yana shigowa gida sai ta ce cire rawanin tun daga waje. Ya ce to. Shehu Jaha ya ce to yau kuma abin da za a yi kenan. Ta ce cire shi na ce. Ya ce to, sai ya cire rawani aji. Ta ce cire babban rigar, cire wannan mayafin da waye, cire shi, kana tahowa ka cire shi. Ya cire. Ya ce to. Ta ce ina so ka taho mun kana haka, kana haka, kana haka, kana haka. Wallahi malam, sai ga Shehu Jaha. Malam ya ce to yau kuma abu. Ta ce da rawa rawa za ka taho, kacakal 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 kacakal. Sai da ya zo har gabanta, ta ce yayi. Ya ce yayi, ta ce yayi. Ashe Shehu Jaha bai sani ba, almajirinsa yana kallonsa. To wannan wani sirri ne da duk wanda bayi da aure, ba ruwanmu da shi, ba da shi muke ba, kuma kar ya sa baki dan kar ka shiga faɗan da bai shafe ka ba. Yawwa, almuhim, ku dawo mu ci gaba da tafiya. Abin da nake so na kai ku gare shi, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gida, ya tarar da iyalinsa kawai sun yi haɗa kai gare shi. Na faɗi wannan ne don kusan ɗabi'ar mace, hali irin na mata sai haƙuri. Wannan ta ce kaza za a sai mata, wannan ta ce gwal take so, wannan mata annabi fa, wannan ta ce kaza, suka kawo buƙatu. Annabi ya shiru, ya ce shi dai ya ga annabi ne da Allah ya turo shi ba da dukiya ko da kuɗi ko da zinari ko da kaza ba. Ya ci abinci yau ya gode wa Allah, gobe kwana da yunwa. Amma ga abin da matansa suka ce masa, ya zauna ya tagumi yana cikin ɓacin rai da damuwa. Kuma duk suka haɗe kai ga baki ɗaya, kowa ta faɗi buƙatarta. Suna ganin shi annabi ne, ya zo Madina, Allah ya kawo buɗi, da a Makka ana zaman talauci, ana zaman kaza, yanzu Madina shi shugaba ne, shi kaza, ya za a yi? Dan ku gane, duk mutumin da yake da ɗan dama dama, dole wata ran matarsa sai ta sa ido, ta sa rai a ɗan yi mata welfare. Kuma yana da kyau a rinka yi musu welfare ɗin, a rinka duba sha'aninsu. Kuskure ne mutum yana fantamawa bai ba wa matarsa dama ta ɗan samu ta ɗan shakata ba. To me amfanin jin daɗin da kai iyalinka ba su daɗi ba? Kana nan kana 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 abin nan. Ai dole ka ba wa iyalinka su ji daɗi. Shi yasa kuke ji matan nan suna cewa ana tsananta musu, ana musu ba daidai ba. Akwai wani jin daɗin da zaka yi ka ba wa wani a waje baka ba wa iyalinka ba? Ai babu. Idan kana da hali, in baka da shi kuma ku yi auren haƙuri da kai da su gaba ɗaya. Shikenan, manzo Allah ya zauna cikin bacin rai da rashin jin daɗi. Ana cikin wannan yini sai ga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ga manzo Allah ransa ya ɓaci, sai ya tunani ya ce ni ko me zan sa annabi yayi dariya yau? Duk yanda aka yi na san cewa matan nan ne suka mai ba daidai ba.
To shi kuma Umar mutum ne wanda yake masha Allah, a ko ina ana jin tsoronsa, hatta matan annabin suna daga mai kafa. To ai akwai yasa a ciki ba akwai Hafsa ba? Ya zo ya kama fada, ya ce ya Rasulullahi, me ya faru? Annabi ce mai kaji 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 kaji. Sai ce ya Rasulullahi, ni ma yanzu na baro gidana, wance wance ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza. Ya ce ya Rasulullahi, da muna Makka mun fi ƙarfin matanmu, amma yanzu mun zo Madina matanmu ne ma suke su fi ƙarfinmu. Abinda ake nufi a nan, duk lokacin da mutum yake cikin talauci sau da yawa ya fi samun daman kwantarolin ɗin matarsa ta yi haƙuri da shi da rayuwa da daɗi ko ba daɗi. Amma duk lokacin da mutum ya samu wadata a wani yanayi, wallahi sai ka ga matar tana ƙoƙarin tafi ƙarfin shi, ko ta haɗa kai da 'ya'yanta su yaƙe shi, ko a sa shi yayi abin da yana so kuwa saboda wadata. Kawai sai manzon Allah sai ya buɗe baki, sai aka ga alama haƙwaran shi, kawai sai ya tinkare su ya kama faɗa. Sai na Aisha ta ce ya Umar, ta ce ka je ka ji da gidanka, nan gidan annabi ne ba gidanka ba ne. Ka ji mata fa, ka duba zafi irin na Umar. Amma Aisha ta ce ka je ka ji da gidanka, nan gidan annabi ne. To shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya ga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku matan annabi, idan kuna neman Allah da manzon Allah ne da lahira, to Allah zai ba ku lada mai yawa. Ya nisa annabiyyi, a cikin surar Ahzab Allah ya kawo taron jerin ayoyin, lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Wannan wani abu ne daban. Ya nisa annabi, ya ku matan annabi, in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Wa in kuntunna na'am, idan har kuna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ya ku matan annabi, idan kuna nufin duniya ne da gidan duniya da jin daɗin duniya, to ku zo zan jiyar da ku daɗi, zan ainihin wato yalwata muku. In ji Allah ya ce shi zai ɗauki nauyin wannan abin da suke nema, amma zan sake ku saki mai kyau. Allah ya ce zan sake ku, wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah, idan ku Allah kuke nufi da manzon Allah da gidan lahira, to shikenan Allah ya tanadar wa masu kyautatawa a cikin ku babban lada mai girman gaske. Shikenan annabi ya bi su ɗaya bayan ɗaya. Kin zaɓi zaki tafi gidanku, duniya kike so, Allah ya sake ki? Ce a'a. Kin zaɓi zaki abin nan? A'a. Da aka zo na Aisha ta ce ni ba sai ma an tambaye ni ba. Ta ce ina da wani abu sama da Allah da annabi. To ke baiwar Allah, ki sani ɗabi'ar ku ce ta mata, son duniya, son hutawa, son shaƙatawa, son yalwatawa. Idan miji yana da shi yana da kyau yayi. Ko Allah ya yi wa mata annabi magana ne saboda bayi da shi annabi. Amma idan miji yana da shi ya yalwata miki, wannan ba laifi ba ne. Amma a tsananta wa miji, a ce za a kashe aure saboda miji bai kawo yar aiki ba, a ce za a kashe aure saboda anko. Wai wata ce wallahi ko amun ankon nan ko auren da ya mutu, da yake banza ce ke baki da hankali. Ya he baki tatsa ba har yanzu, ko ki je dai ki kyaban nan ya je ya mutu, ku haɗu akan tumuni 1/8 ko uku ko huɗu. Wai tatsa ake yi, wai a tatse ka, ka zo ka ajiye rigar ka kafin gari ya waye an gama caje ta, duk an tsitsince ta, ka zo ai kaza. Ko da yake baka ba da kuɗin cefane ne wadatacce, shi yasa suke caje ka. Dan mun gaya musu ya halatta duk wanda baya ba da kuɗin cefane an caje, an dan ƙara kuɗin cefane ba ai laifi ba, ko ba ka ba ne ba? So ku riƙe wannan gaba. Umar da ya wannan magana ta dalilinsa sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, ya ce ko ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku yi haƙuri da rayuwa, ko a sake ku. Ashe Umar ya yi muwafaka da annabi, ashe waliyi ne, ya yi muwafaka da Qur'ani. Da ku so sahabbai, ku girmama sahabbai, ku mutunta sahabbai. Annabi yana son sahabbansa, yana girmama sahabbansa. Yace dakhaltu ana wa Abi Bakr wa Umar, kharajtu ana wa Abi Bakr wa Umar. Wata rana annabi yana zaune a wani guri, sai aka ce ana sallama, yace je ka duba waye ne. Mai buɗe ƙofa sai ya ce ya Rasulullah, a wata gona ne. Sai ya ce ya Rasulullah, Abubakar ne.
Ya ce idan lahu wa bashirhu bil janna, ka ce da Abubakar ya zo, kafin ya shigo kuma ka ce da shi shi dan aljanna ne. An zauna ana hira, sai can sai aka je wata sallama. Manzo Allah ya ce a je a duba. Aka je aka duba, aka zo aka ce mai waye ne? Ya ce waye ne? Aka ce Umar ne. Ya ce idan lahu wa bashirhu bil jannati, kai mai izini ka ce ya shigo kuma shi dan aljanna ne. Can sai ga wata sallamar, ashe Allah ne so ya jero waɗannan waliyan. Aka duba aka ga wane ne, aka ce Sayyidina Usman ne. Ya ce to a tsaya. Dama yana zaune a wani guri ne a bakin rijiya, sai ya gyara zaman, sai lulluɓe jikin shi. Aka ce me? Ya ce surikina ne zai shigo. Sayyidina Usman ya auri yarsa. Eh, Abubakar ma surikinsa ne, Umar ma surikinsa ne, amma shi ya auri ‘ya'yansu. Wannan kuma shi ‘yarsa shi Annabi ya bayar, ‘ya'yan ma har guda biyu. Wannan tara sai ƙara mai da shine kishi na mata ya kama Aisha, ta ce ya Rasulallah, ina kallon ka, babana ya shigo baka gyara zama ba, baban Hafsa ya shigo baka gyara zama ba, amma da baban da mijin ‘yarka zai shigo Usman sai da ka gyara zama. Yace kaifa la astahi mimman tastahi minhu almala'ika, yaya bazan ji kunyar da wanda mala'ikan Allah ma kunyar sa yake ji ba. Usman Ibn Affan mala'ikun Allah ma kunyar sa suke ji, mala'ika ma kunyar Usman yake ji. Yace a shigo zai shiga aljanna, amma akwai masifa da za ta same shi. Kun san me masifar? Shine maktal Usman, kisa. Tunda aka kashe Sayyidina Usman a Madina, aka masa yankan rago, duniyar musulunci ta daina samun zaman lafiya. Ko rikici ya kwanta sai ya taso. Daman shi ya bankare ƙofar. An ce daga ƙofar lokacin Umar ne aka fara, tunda shi ma Umar kashe shi aka yi ai. Shi ma zuwa aka yi aka caka masa wani abu yana sallah asubahi ai. Usman shi kuma kwantar da shi aka yi kamar yanka rago, haka suka shigo suka yanka shi, sai da suka tsare shi a gida ya ɗebi kwanaki baya fita sallar jam'i. Ali bin Abi Talib ne yake limanci a masallacin Annabi, wallahi baya iya fitowa. Kaga fitina ko? A cikin wanda suka yi wannan abun gabaki ɗaya ba kafiri, duk musulmi ne. Aka yi gayya. Shi yasa ba a son rikici, ba a son fitina a addini. Idan wani fitinar ta zo, wallahi sallah ba za ka fita ba. Kuma idan wata fitinar ta zo, wanda kake ganin number one ɗinka ne shine zai fada cikin fitina, kuma baka yi saka ƙwace shi ba. Yanzu ka duba sabbai suna raye a Madina suna kallo, aka kwantar da Sayyidina Usman, aka masa yankan rago, aka yanke shi tilas. Matarsa Na'ila ta zo za ta kare shi, ta miƙo hannu, suka sare hannun, yatsuntan nan gabaki ɗaya suka gutsure wallahi. A haka ya tafi da gutsurarren wuya, an yanka Sayyidina Usman. Usman Ibn Affan. Ali bin Abi Talib shi ma kashe shi aka yi. Shi ma ya fito asubahi, suka tsare shi a hanya, suka dankara masa wani ƙarfe a tsakiyar kansa, suka kashe shi. Abubakar din shi ma kashe shi aka yi, shi ma guba ne. Al'uzama'u yuqtalun. Ku kula da manyanku, ku kula da jagororinku. Ashe ana iya kashe manya, ashe ana kashe masu mutunci, wanda suke da mutunci, jagororinku. Akwai wanda suke neman rayukansu. Duk wanda aka mai albarka ne, mai amfani ne, akwai wanda suke farautarsa, su kuma su raba shi da duniya, su muku asara. Ku kula. Duka wannan yana cikin tarihin musulunci. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa, ya ku yan uwana, ku sani cewa akwai nasoshi da yawa da suka nuna mana darajar waɗannan bayan Allah. Sahabbai ne, duka waliyai ne na Allah. Daman na gaya muku cewa Ahlus sunna sun yadda da tabbatar walittakan waliyai waɗanda nasi ya tabbatar da walittakansu. Saboda haka babu cin karo, kar wani ya jefa Ahlus sunna cewa ba sa son waliyai, dan yana cikin aqidar Ahlus sunna wa nu'minu bi karamatil awliya, mun yi imani, mun yadda da karamomin ainihin waliyai. Da haka Ahlus sunna suka yi ijma'i akan mahabbatu sahaba, son sabon manzon Allah, ku kaunaci sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ibn Abil Izz al-Hanafi ya ce wa nuhibbu ashab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanu wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum. Muna son sabon manzon Allah. Duk inda Ahlus sunna yake, to za ga yana son sahabi. Duk inda dan bid'a kuma yake, za ga yana kin sahabi. Akwai waɗanda a duniya ba wanda suke faɗa da shi irin sahabbai. Ba sa so a kira Abubakar sai sun lance shi. Ba sa so a kira Aisha sai sun tsine mata albarka. Ba sa so a kira Umar sai sun lance shi. Ba sa so a kira Usman sai sun zage shi. Akwai waɗanda su kuma Allah ya kwashe musu albarka a rayuwarsu, su kuma haka suke rayuwa, addinin su zagi sahabi su ji daɗi. Yadinuna Allah bi hadha, yani yadinuna Allah bi sabbi sahaba wa la'ni sahaba wa shatmi sahaba wa ta'yir sahaba. Suna bautawa Allah da zagin sahabbai su a wajensu, suna bautawa Allah da cin mutuncin mutanen ƙwarai. To wanda ya zagi sahabi sai ya kasa zagin malamin ka? Wanda ya murna ya yi biki akan kashe Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da Sayyidina Umar. Yanzu Umar ɗin nan fa kashe shi aka yi, wani abu aka soka masa a cikinsa, aka bankara, aka kashe shi, ya faɗi a sahu. Amma wallahi malam, akwai 'yan bid'an da biki suke duk shekara na ranar kashe Sayyidina Umar. Suna murna, suna ba da tuta da kambe ga wanda ya kashe Sayyidina Umar. To aqidar Ahlus sunna tana barranta daga masu la'anta da zagin sahabbai, da masu aibanta sahabbai, da masu cin mutuncin sahabbai. Duk ɗan sunna na ƙwarai yana ƙaunar sahabban manzon Allah. Kuma mu shari'a ta ce mu ɓoye laifinsu in ma sun yi. Me za mu ƙaru da shi in mun faɗi laifinsu? Yanzu ɗan arziki zai zo ya zauna a dandali yana faɗan laifin ubansa? Duk mutumin kirki, kaddara ubansa yana aikin banza, zai zo ya ce babansa mutumin banza ne? Sai dai in an faɗa ya shiru, ya masa addu'a, ya ce Allah ya fi mai. To yaya wasu za su mai da addinin su la'antar sahabbai da sun fi iyayenmu, tsine wa sahabbai sun fi malamanmu, abokanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su suka yi wa annabi tambayoyi, Allah saukar da Qur'ani: yas'alunaka anil Anfal, yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka anis sa'ati ayyana yas'alunaka an kaza, yas'alunaka da yawa da yawa. Daga cikin yas'alunaka, sahabbai ne suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in banda kaɗan daga cikin wasu kafirai suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayoyinsu ne Allah ya amsa aka samu Alƙur'ani. Su suka rubuta Alƙur'ani, su suka da haddace Alƙur'ani, su suka yi dakon wannan addini, su suka ratsa ruwa, suka tsallakar da musulunci, suka kai shi bayan ruwa, su suka tsallaka duwatsu masu tsawo, suka kai kalmar la ilaha illallah. Yanzu nan Nijar idan ka je, in ka shiga wani guri sai a ce maka nan wani sahabin annabi ya taba zuwa nan gurin. Wallahi a nan Nijar. Amma yanzu tasirin musulunci bai bayyana a Nijar ba. Nijar ba kafiri, majority su duk wallahi musulmi ne. Ungurmin daji zaka je, duk la ilaha illallah suke. Duk inda ka shiga sun fi Najeriya yancin samun ma musulunci. Masallatai ne kurum, da wahala kaga coci, in banda yanzu da zamani ya zo da yahudanci ya zo aka kakaba musu, aka shigar musu a dolen dole. Duba tasirin Islam. Da ku so sahabbai, ku ƙaunace su, ku girmama su. Aqida Ahlus sunna ne suna yaban sahabbai, ba sa zagin su. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الذين آمنوا, waɗanda suka yi imani, cewa waɗanda suka yi imani suka zo bayan sahabbai, cewa suke: ya Ubangiji, kada ka sanya mana fushi, kar ka sanya mana kiyayya dangane da ƴan uwanmu da suka rigaye mu wanda suka yi imani. Ya Allah, kai mai tausayawa ne, mai jin kai ne. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. سورة التوبة آية 100. Ita kadai ce a cikin Alƙur'ani tajri tahtaha al-anhar. Dukkan su ayoyin Qur'ani tajri min tahtiha al-anhar ne, amma ta cikin Tauba aya ta 100 tajri tahtaha al-anhar. Kuma alhamdulillah akan sabon annabi take magana, wanda Allah ya musu alkawarin shiga gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a riwayar Imam Anas, Ya ce wa ayatul iman, al-iman, alama ta imani, hubbul ansar, son mutanen Madina, sahabbai. Wa ayatul nifaqi bughdul ansar, alama ta munafurci mutum ya kyamaci sahabbai, ya rinka yin fada da ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ahlus sunna ba sa kafirta junansu, wani kafiri ne, wani la'ananne ne, wani tsinanne. Duk wanda ka ji yana ta daga kalma yana tsine waɗancan, ya kafirce wannan, wannan Abu Jahal ne, wannan gungumin wuta ne, wannan kaza ne, to ba Ahlus sunna ba ne. Baya cikin Ahlus sunna, sifar Ahlus sunna mutum ya zo ya zauna yana ta tsitsine wa mutane albarka, yana neman laifin mutane, yana yada laifin mutane, yana bayani akan aibin mutane. Malamai suke cewa duk wanda kaga yana faɗin laifuffukan mutane da aibubbukan mutane, har ma izo ina kiran sunansu, to wannan fa laifin kansa ya hau ya taka, sannan ya leko na wani. Da ka kai ba a dora ka, kai ba annabi ba ne, kuma kai ba mai hisabi ba ne, kuma kai ba wakilin Allah ba ne akan bayinsa da zaka zo kana kiran sunan mutum, ka kira shi ka tsine masa albarka. Kuma wallahi ko malami ne na sunna yayi wannan, ya kira sunan wani ya la'ance shi, ko ya fito fili ya faɗi sunan shi, wannan ya saba wa aqida ta da'awar Ahlus sunna. Saboda manzo Allah cewa yake ma balu aqwamin, me ya samu su wani mutane, alhali watakila ya san su. Na'am, in a rare cases, dan wani yanayi na daban-daban kaɗan, akwai inda ake kiran sunan ai bayani, amma bayi da yawa, ba a kuma yawan maimaita shi. Da haka ya kamata mu gane cewa wannan da'awa tana kira ne akan a zauna lafiya, ba kira ne take akan munafurci ba. Kuma aƙida ce wadda ba ta bid'a, ba ta goyon bayan bid'a. Kuma duk Ahlus sunna ya kamata ya nisanci bid'a, ya guji bid'a, ya guji mu'amala da bid'a. Da wannan ne za a zauna lafiya, da wannan ne za a yi addini mai daɗi, da wannan ne kuma za a samu ci gaba da haɓakar sunna ɗin. Da ƙarshe muna addu'a ta musamman ga wannan aure da aka yi, Allah Ubangiji ya sa ya ba da lafiya, zaman lafiya a wannan aure ne. Mai girma shi ciyaman ɗin wannan local government, a matsayinsa na shugaban mu, jagoran mu, ba mu da kuɗin da za mu baka, ba mu da shaddodin da za mu baka, ba mu da atamfofin da za mu ba wa amarya, ba mu da nakiyar da za mu dafa maka, amma muna da aya, muna da hadisi, za mu kira ka masallaci. Shine gudunmuwar da za mu iya maka a matsayin mu na Ahlus sunna waɗanda muke tare da kai. Gudunmuwar da za mu baka shine mu maka walima, mu maka wa'azi, mu yi wa al'umma ka wa'azi. Duk wanda kaga ya taru a nan gurin ya zo ne don sauraron wannan wa'azi da girmama ka da mutunta ka. Muna fata Allah ya baka ikon yi wa musulunci aiki, kuma Allah ya baka ikon yi wa al'umma ka aiki. Allah ya girmama kujerarka, Allah ya yafe maka kurakuranka, abubuwan da kake ba daidai ba Allah ya baka ikon tuba kafin ka sauka, ya baka ikon tuba kafin ka bar duniya. Allah kuma ya ƙara maka girma, ya sa ku zama shugabanni a wannan jihohi namu. Allah ya sa ku zama wanda za a yi alfahari da ku a wannan ƙasa gabaki ɗaya. Allah ya sa kuna sane da halin da al'ummar musulmi 'yan arewa suke ciki. Allah ya sa kuna sane da yanayin da al'umma suke ciki. Allah ya sa ku kawo gyara a siyasar ƙasar nan. Allah ya sa ku inganta rayuwar mutane, ku taimaka wa mutane, ku sama wa mutane ayyuka, ku sama wa mutane sana'a, ku inganta rayuwar da security na mutane. Alhamdulillah, jihar Jigawa ta yi fice a Najeriya, tana daga cikin jihohin da tafi ko ina samun zaman lafiya. Idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna ikhlasi da ainihin wato ikhlasin masu jagorancin wanda suke gudanar da mutane a wannan guri. Fatan mu Allah ya daɗa zawumar da zaman lafiya wannan jiha mai albarka. Sauran jihohi ma da ba samu ba, Allah Ubangiji ya sa su dosani naku dosanan na alkhairi da zaman lafiya. Allah ya yalwata arziki a wannan jiha. Mutane, al'ummar musulmi na wannan gari na Birnin Kudu, muna muku fatan alkhairi, muna muku addu'a, kuma muna ƙaunar ku kamar yadda kuke ƙaunar mu. Muna fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya biya muku bukatunku, Allah ya taimake ku, Allah kuma ya zauna da ku lafiya. Ya Allah Ubangiji ya sa a cika da imani. Masu sana'a, Allah ya inganta sana'o'insu. Ɗalibai, Allah ya sa musu albarka a karatunsu. Malamai, Allah ya sa albarka a iliminsu. Yan siyasa, Allah ya albarkace su akan shugabancin su. Yan kasuwa, Allah ya albarkace su akan kasuwancin su. Wanda bai da sana'a, Allah ba shi abin da zai yi. Da mazan mu da matan mu, dukan mu Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Barin dakata a nan gurin. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhana.